Ba yadda za ka iya raba yi kaza bar kaza, shine shari'a, shine kuma ibada, yi bari, yi na yi bari na bari. Saboda haka sai zama mu squarely muke magana ɓangaren shirka da dukkan nau'o'inta. Ba ma tsayawa kawai mai magana shirka wajen aƙida ko shirka wajen ibada ko shirka wajen kaza. Duk abin da ya cancanta ya tabbata wannan shirka ne, to ba ma sassautawa, kowane ne ike yi. Kuma har mu buga misali saboda matsalolin da Najeriya ta samu kanta, inda za ka yi ta wa'azi baka ambatan suna da buga misali a wasu wurare, ba za a fahimce ka ba. Saboda haka kamar yadda wasu za su zo suna wa'azi, su suna faɗin shirka ne da 'yan ƙungiya kaza suke ko 'yan ɗariƙa kaza, a halin su 'yan ƙungiya kaza ne ko su 'yan ɗariƙa kaza, mu kuma za mu dubi shirka ne da dangoginta game da duk wanda yake yi. Saboda haka wani lokacin sai a kalle mu mu 'yan salafiya su Albani muna faɗa ne da ɗariƙa, wani lokacin kuma sai a ce yau kuma sun dawo kan 'yan uwansu 'yan izala, gobe sai a ce kaji su kansu 'yan salafiya ma sun ce suna shirka, sai a ce to an rasa ina wannan mutum ya dosa. A'a, mu muna so ne a yi check and balance. Misali, makon da ya wuce na yi magana dangane da shirka wajen durƙuso da sauransu. Na kawo duk irin shirkokin da ake gani ane na al'ada a wajen durƙuso. Na dawo cikin mu ɗin da ake cewa generation na Ahlus sunna, mu ma na ce babu wani bambanci, duk wanda ya shirka lallai ya tuba, in ba haka ba ya tabbata mushriki, bai da bambanci da kowa. To wannan kenan na farko. Na biyu sai magana ta ce shirka, bid'a, zalunci da munanan ɗabi'u waɗanda suka yi katutu a cikin al'umma. Waɗannan suna daga cikin abubuwan da ake ta magana sun gurɓata al'umma. To mu muna kallon waɗannan abubuwan a matsayin dukkansu matsaloli ne. Ba za mu dubi 'yan boko da 'yan siyasa da sarakunan gargajiya game da zaluncin da suke kaɗai su za mu concentrate muna magana ba. Za mu dubi waɗanda suke shirka a cikin ƙungiyoyi da ɗariƙu dukan kowa a taɓa nashi ɓangaren, don ana son ne kowa a samar da gyara. Saboda haka mu a yadda muka ɗauka ba ma rinjayarwa ko ɗaya, sai dai muna sane da cewa akwai al'ahammu fal muhimmu, amma wannan ba zai sa mu ce gaba ɗaya a kauda magana akan wani sai an gyara wannan ba. Yana daga cikin haƙiƙa abin da muke inkari ma a cikin da'awar mu shine cewar in ana maganar shirka ko bid'a to za a raba kan tafiya. Mu ba mu yarda da wannan ba. Sai mun yi maganar bid'a, sai mun yi maganar shirka, sai mun yi maganar zalunci. Dan haka sai muka shahara akan kowa yana kallon mu kamar matsala ne gare shi, saboda wancan an taba shi, shi shirka yake yi, wancan an taba shi, shi bid'a yake, wancan an taba shi, shi zalunci yake, wancan an taba shi, munanan ɗabi'u yake. Sai kowa yana kallon mu a matsayin barazana ce gare shi. To sai a ga irin wannan, to ai an raba kan musulmi gaba ɗaya. Amma abin da muke cewa, shi wancan da aka yi mai wa'azi akan shirka, ba an yi ne a attacking din shi ba, ba an yi ne a ci mutuncin shi ba, wa'azi ake yaba ita shirka din. Kamar yadda wancan da yake zalunci saboda yana riƙe da mukami haka, kamar yadda wancan da ya zo da sunan addini yana bid'a shi ma haka, wancan da yake a matsayin musulmi amma kuma ɗabi'un shi suna kwatanta munanan halaye, to shi ma ya basu. To wannan shine gaba na biyu na tsarin da'awa da muke. Gaba ta uku ita ce tace hadisan ƙarya da hadisai masu rauni waɗanda suka yaɗu a cikin malamai, masu wa'azi, limamai da al'umman musulmi in totality, waɗanda waɗannan ainihin hadisan ƙarya da gurɓatattu da makamantansu suna daga cikin waɗanda suka munana musulunci, suka jawa musulmi ci baya, suka sanya ake kallon addinin musulunci a matsayin wani bagidajen addini. A ƙarƙashin wannan, dukkan hadisan da za mu hujja da su ko za mu wa'azi da su, sai mun tsaya mun yi nazari mai tsawo a kansu, mu gane inganci ko rashin inganci. Don haka muke ba da muhimmanci game da Sahih Bukhari da Sahih Muslim da littattafai waɗanda malamai da su gabata suka yi aiki wajen tacewa. Wannan yana taimakonmu wajen abubuwan da za mu gabatar dangane da gano menene daidai daga menene ba daidai ba. A ƙarƙashin wannan, hatta ta haƙiƙin littattafai Da takhrijin littattafan da za a karantar, to muna ba da muhimmancin su ƙwarai da gaske a makarantar nan. Wannan yana ƙarƙashin wani project wanda muka sanya wa suna a tasfiya wa tarbiyya, ko kuma a tasfiya wa tarbiyya alal musaffa. A tace addini, sannan sai a yi tarbiyyar mutane akan addinin da aka tace. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙoƙarin ɗabbaka wancan project ɗin a aikace. Gaba ta huɗu na salon da'awa da muke da sunan salafiya shine raba musulmi da ainihin wato abubuwa waɗanda suka makalkale musu na ta'assubanci da ƙungiyoyi, da ta'assubanci da mazhabobi, da taƙalidanci da malamai da makamantan haka. Wanda wannan ƙungiyanci, mazhabanci da ɗariƙanci sun raba kan musulmi, kuma an ci gaba ana amfani da waɗannan abubuwa a wajen raunata 'yan uwantaka ta musulmi. In aka ce yau ane wa musulmin ƙasa kaza kaza, sai wani ya ce ai 'yan ƙungiya kaza ne, madalla. Ai ana musulmin ƙasa kaza sun samu kansu a kaza, sai wani ya ce ai 'yan kaza ne, madalla. To mu muna faɗa da ƙungiyanci, wato in ma ya kai mutum ya zama mishi larura a garin da yake ko a yankin da yake sai ya kafa ƙungiya saboda wata maslaha, ba ma musun wannan. To amma kai ɗauka cewa duk wanda ya shiga ƙungiyar nan tashi shi kaɗai ne musulmi, shi kaɗai ne Ahlus sunna, wanda duk bai shiga ba ba musulmi ba ne, ba Ahlus sunna ba ne. To wannan shine muke faɗa da shi, ƙungiyanci kenan ko ɗariƙanci. To amma mu ba mu samu kanmu a nan inda muke a halin mu kafa ƙungiya ba, don haka mu ba ƙungiya ba ne, kuma ba za mu kafa ƙungiya ba don ba mu da buƙata. To in wani kuma ya samu kanshi ba za mu ce ya yi ba daidai ba tun da ya bukatu ne, amma kuma kai ya kafa ya tsare cewa musulmi kawai shine wanda ya shiga ƙungiyar nan ko ɗariƙan nan. Sai maganar abin da ya shafi ta'assubanci da taƙalidanci. Lallai mun tashi a ƙasar nan mazhaban Malikiya ake bi, kuma mun bi malamai mun yi karatu kaf na irin littattafan da zuwa yanzu dai su ne ake karantarwa a cikin fiƙihun mazhabin Malikiya. Mun koyi waɗannan littattafai a cikin karatun soro, kuma mun zo muna karantawa, muna karantar da littattafan, kuma muna aiki da su. Sai dai inda a cikin waɗannan littattafai muka gano sun yi karo da wani abu wanda yake daidai ne, to sai mu ajiye. Kenan mu ma muna bin mazhabi na Malikiya, sai dai kuma ba ma taƙalidanci da mazhabin Malikiya, kuma ba ma fifita Malikiya kaɗai dan ita ce Malikiya akan Shafi'iya ko Hanabila ko wata mazhaba, sai dai za mu iya fifita Malikiya ko wata mazhaba, Hanafiya ko makamantansu akan wata, saboda ta fita ƙarfin dalili, imma dalili na shari'a ko kuma dalili na mahangar shari'a, wato dalilin Alkur'ani da sunna ko dalilai na ilimin usulul fiqh. Wannan yana daga abubuwan da mu muka tafi akai, domin mun fahimci daga cikin abubuwan da suka sabbaba wa musulmi waɗannan matsalolin da ake kuka, gaskiya akwai matsalolin ƙungiyanci, akwai matsalolin ɗariƙanci, akwai matsalolin mazhabanci. To don haka a cikin da'awarmu ta salafiya muna inkarin waɗannan abubuwan, tunda muna ƙoƙarin samar da solution ne, mafita game da matsalolin. To tunda muka gano waɗannan abubuwan matsaloli ne, to lallai mun saka su cikin abubuwan da muke da'awa akai al'umman musulmi su rabu da su. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Gaba ta biyar wadda muke amfani da ita wajen gudanar da wannan da'awa ta salafiya ita ce gabatar da shawarwari domin warware halayen kunci da musulmi suka samu kansu, ko ta ɓangaren ibadojin addini, ko ta ɓangaren tattali, ko ta ɓangaren siyasa, ko ta ɓangaren rayuwa, da duk abin da zai zama matsaloli ga jama'a. To mu yi ƙoƙari mu fahimtar da mutane, mu wayar musu da kai. A ƙarƙashin haka ne malam muka nemo ka wancan lokaci aka gabatar mana da laccoci akan allurar rigakafi. Ba don komai ba, allurar rigakafin mun yi imani da cewa tana ɗaya daga cikin matsalolin da musulmi suke fuskanta a yau, kuma jahilcin da suke ciki na addini da wayewar kai ya sa ana iya amfani da halin ainihin kuncin tattali da halin matsatsin siyasa da rayuwa da jahilcin addini a tursasa musu wannan.
To kamar yadda malam muka gayyato ka kai mana lacca akan haka, haka kuma zaka ga mun gayyato Malam Sa'idu Mai Kwano daga garin Gusau, ya zo ya gabatar mana da lacca akan wani abu da ya shafi addini. Haka kuma za mu iya gayyato kamar ainihin Dr. Salisu Shehu daga ainihin wato Jami'ar Bayero ta Kano ko daga abin nan Bauchi, ya zo ya gabatar mana da lacca misali akan wata matsala wadda ta shafi fage na ilimi, domin educationist ne shi, ko kuma mu gayyato wani masani dai wanda zai gabatar mana da lacca akan abin da ya shafi siyasar rayuwa ko wani abu makamancin haka. Ƙoƙarin ya za a yi abi haske na ilimi a kawo mana shawarwari ta hanyar laccoci da dalilai domin su taimaka wa musulmi dangane da fita daga cikin ire-iren waɗannan halaye da al'umma suka samu kansu. Waɗannan su ne abubuwan da a dunkule, don ban yi fashin baki mai yawa ba, a dunkule muke kira a ƙarƙashin da'awa ta salafiya da muke yi. Kuma muna tsarkake kanmu daga cewa da'awar ba ƙungiya ba ce, da'awar ba wata abin nan ɗariƙa ce muka kafa ba, amma kawai abin da take nufi shine ƙur'ani da sunna, amma a bisa tafarkin salaf. Saɓanin 'yan uwanmu misali da ke cikin ƙungiyar Izala, suna cewa ƙur'ani da sunna amma ba sa cewa a bisa manhajin salaf. Saɓanin 'yan uwanmu da ke cikin ƙungiyar Ikhwan, su ma suna cewa ƙur'ani da sunna amma ba sa cewa a bisa manhajin salaf. Kuma koda ɓangarorin nan biyu da ne misali a kansu, don misali ne akwai da yawa, suna cewa a bisa manhajin salaf, to sai mu ga cewa a'a, galibi abin da suke tunani kawai manhajin salaf shine yadda su suka fassara din. To mu kuma mun fahimci cewa shi cewa Qur'ani da sunna a bisa manhajin salaf wani ƙari ne mai girma, mai matuƙar muhimmanci a bisa cewa zaka bi Alƙur'ani da sunna. Wato kana faɗin a irin methodology. To methodology na waɗannan mutanen sai ka je ka yi karatu a kan shi, ka san shi shi da kanshi, sannan ka san yaya za ka iya applying wannan irin methodology din. To da wannan sai mu ga cewa to yanzu ga da'awar da mu muka gamsu da ita, wadda kuma ita muka yanke shawara a kai, kuma ƙofar mu a buɗe take game da tun da muke da'awar nan a garin nan, kana ɗaya daga cikin waɗanda kai kafi kowa sani na akan idan malamai sun gan mu akan kuskure, suna da 'yancin su neme mu mu zauna, suna da 'yancin su zo su same mu. Sai dai ba a taɓa mana haka ba, ba wanda ya taɓa mana haka daga cikin malamai ko ƙungiyoyi ko makamantan haka, cewa ita da'awar ba haka take ba, ga yadda take, gashi gashi gashi. Saboda haka muka ci gaba da tafiya akan haka. To sai hanya gaba ta biyu ita ce, menene muka tsara domin su zama mana machineries, su zama mana kayan aiki wajen cin nasarar waɗancan manufofin? Sai muka fitar da gaɓoɓi guda biyar. Gaɓar farko ita ce samar da makarantu. Gaɓa ta biyu, samar da cibiyoyin lafiya. Gaba ta uku, samar da cibiyoyin yada labarai. Gaba ta huɗu, samar da wani dandali na tarurruka da wayar da kai. Gaba ta biyar ita ce samar da ita tafiyar hanyoyin kuɗi da hanyoyin shigar kuɗi. Abin da muke nufi da waɗannan gaɓoɓi guda biyar su ne: Gaba farko, samar da makarantu. Babu yadda za a yi da'awa ta salafiya sai an samar da wurin koyon ilimi, ilimi na gaskiya. To a nan ne sai muka yi tawaye ga duk wani tsari wanda ya saba matsarin Alkur'ani da sunna ko kuma manhajinmu na salaf. A ƙarƙashin wannan muka zo muka kafa makarantu. Kafa makarantu tun daga abin da ya shafi nursery, primary, secondary, university da kuma makaranta wadda take ta koyan sana'a. A yanzu haka muna da makaranta a ƙasa wadda take ta nursery da primary da secondary. A yanzu haka muna fatan tafiya zuwa ga kafa jami'a insha Allahu ta'ala da kuma samar da cibiyar koyon sana'o'i. Duka za mu yi karatuttuka na addini da na boko, amma a bisa hasken abin da bai saba wancan abin da muka ɗauka shine tafarkinmu ba. Kamar yadda na ce, da yake ba kwaikwayowa muke yi daga ƙasar Sudan ko Misra ko Saudiya ba, a'a, mu mun tsaya ne mun tsara wa kanmu abin da mu muka ga ya dace da mu. To.
To dole ne zai zama mu kuma muna tafiya muna gano wasu gyare-gyare muna yi domin shi abin ya tafi yadda ya kamata. Don haka mun fara da waɗannan makarantu, amma na daga cikin abin da muke inkari shine ba mu yadda da raba karatun boko da na Arabiya ba, cewa a zo a sa yara makaranta ta boko da safe su zo, da yamma kuma su zo ta islamiyya. Don haka sai muka haɗa. To wannan kuma sai ya ba da damar a yi hana damar a yi day. Don haka ba zai yiwu a yi day a makaranta irin tamu ba, saboda ana buƙatar kusan yaran gaba ɗaya. Kamar yadda muka ga masu zuwa day ɗin ma a fakaice za su je makaranta da safe, za su je da yamma, ranakun Asabar da Lahadi ma za su je makaranta. To sai muke ganin a'a, to kuma an yi ba a yi ba kenan. Kwanaki 7 ɗin da yaran ba su da hutu. To sa'an nan kuma su koma cikin gari a samu gurɓacewar tarbiyya. To sai muka ce abin da za mu yi ga wanda yake da hali, ga irin tsarin kuɗin makarantar mu, saboda hidindimun da za a yi wa yaro na ciyar da shi da shayar da shi da wahalhalun lafiyar shi, amma za a karantar da shi karatuttuka da duk ake karantawa a makarantun boko wanda muka san bai saba ma tsari na addinin musulunci ba. Alhamdulillah, har zuwa yanzu daga cikin abubuwan duk da ake karantarwa tun daga English, mathematics da sauransu, ba mu ɗauko wani darasi wanda muke ganin ya saba addinin musulunci ba ma balle mu ce mu jefar da shi. Ana cikin karantar da wannan sai kuma mu dubi to wani tsari ne wanda bai saba ma abin. Misali, ba ma yin hutun Asabar da Lahadi, wanda Asabar da Lahadi mu su ne ranakun farko ma na fara karatu a mako. Hutun da muke shine Alhamis da Juma'a a halin makaranta ce ta boko. Hata ma'aikatar ilimi wannan mun fito ƙarara mun gaya musu cewa ba za mu yi hutun Asabar da Lahadi ba don ya saba ma aƙidar mu ta addinin mu. Muna karantar da boko, muna karantar da Qur'ani, hadisi, fiqhu, tauhidi, larabci, aqida, tarbiyya da makamantansu a daidai lokacin da duk darussan boko kuma ana yin su. Sa'annan kuma ana ba da muhimmanci game da tarbiyyar yara da gyara tunaninsu a su iya tunkara ƙalubalen da ainihin wato suka samu a ƙasa da kuma wanda zai fuskance su. Wannan kenan in yi a taƙaice. Sai harkar lafiya. Harkar lafiya mun yi tsarin mu samar da abubuwa biyu zuwa yanzu. Shine a samar da asibiti, wanda wannan asibitin muna fatan ya zama kamar teaching hospital ne a ƙarƙashin ita jami'ar da za ta biyo baya insha Allahu, sannan da kuma pharmacy, wurin sayar da magani. To zuwa yanzu waɗannan abubuwan su ne muka tattali abubuwan da muke gani a cikin tsarin gudanar da lafiya din. Wasu abubuwa za su iya biyo baya. Misali, a ɓangaren jami'a da muke fatan za mu kafa, akwai karantar da medicine, akwai karantar da pharmacy, akwai karantar da medical lab tech, akwai karantar da nursing da makamantan abubuwa irin waɗannan. To amma duk waɗannan abubuwan muna ɗaukan su ne ɗaya bayan ɗaya a hankali, kuma bayyana wasu daga cikin abubuwan nan suna bayyana wasu waɗanda ba a ji sun bayyana ba insha Allah. Ɓangaren media, muka ga cewa lallai musulmi dole ne su zage a wannan fagen, musamman kafirai suna amfani da wannan media din, makiya addini suna amfani da ita, masu yada son zuciya da kare zalunci da sauransu suna yi, masu yada bidi'o'i da ƙarirai da munanan aƙidoji duk suna yi. Sai muka ga ba za a bar mu a baya ba, don haka muka ga cewa za mu kafa gidan rediyo da talbijin da wurin buga jarida da mujallu insha Allah, da kuma maɗaba'a inda za a rinka ɗabi'i da buga littattafai ƙanana da manya insha Allah. Sai ɓangare na huɗu shine abin da ya shafi tarurruka da tarurruka na ƙara juna ilimi da gudanar da ƙasidu da maƙaloli da sauransu akan addini, siyasa, rayuwa, tattali da makamantan haka. Sai kuma ɓangaren waɗannan abubuwan duk da muke faɗi, ina za mu samu kuɗin da za a yi su? Da farko dai tukuna dole ne a samu kuɗin da za a fara waɗannan abubuwan. Malam, kamar yadda nake faɗi, wasu ba su sani ba sai in na faɗi, kana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa sani na a rayuwa, wanda kusan duk wanda ke nan wurin gaba ɗaya ban rage ko ɗaya ba, babu wanda ya sanni kamar yadda kai ka sanni. Ana zaune katsam sai aka ji ni Albani na tafi neman kuɗi. An ta kawo muku tsegumi, an ta kai tseguma wurin malamai waɗanda aka san ina da alaƙa da su ko ina. Albani ya ce kuɗi yanzu yake nema. Ba a defining, ba a faɗin, ba a abbara abin da na faɗi.
Na ce ne zan je in nemi kuɗi wanda zan zo in kafa cibiyar da zan yi da'awata. Abinda na ce kenan lokacin, ban ce zan tafi neman kuɗi kuɗi don ina son yi kuɗi ba, a'a, kuɗi waɗanda za a abin. Alhamdulillah, na je na shiga harkoki na kasuwanci, kasuwanci iri-iri ne, ina amfani da wannan manufar da'awar tawa. Me na san in na yi na kasuwanci ya saba ma Allah ya ce Annabi ya ce, to ba zan yi ba. Amma duk abin da bai saba wa Allah ya ce Annabi ya ce ba, to zan yi shi in samu kuɗi. Don haka alhamdulillah, na bi na samu kuɗi wanda na dawo gida 2008, na ce to yanzu in Allah ya so zan yi ƙoƙarin in samar da cibiya wadda za a fara ɗabbaka waɗannan abubuwan. In ne gwargwadon abin da na yi, da ni da waɗanda muke tare muka yi tarbiyyar 'yan baya, su kuma sai su ci gaba, tun da duk manufofin a rubuce suke. Alhamdulillah, yana daga cikin abubuwan da ne ihtirazi shine ba zan nemi taimako daga wurin kowa ba sai Allah. Sannan duk wanda ya kawo taimako na kuɗi ya bani, ba zan karɓa ba, musamman daga cikin 'yan siyasa da makamantansu, sai dai waɗannan waɗanda suke ɗalibai na ne. To kuma sai ya zama su ɗin ɗaliban ne a haƙiƙa. In aka ce ɗalibi, galibi wanda ba a sa ran yana da kuɗi tattare da shi. Don haka ƙarshe sai na zama ina gudanar da waɗannan abubuwa da gwargwadon abin da na samu na kuɗi ɗin. Alhamdulillah, makaranta ta samu kuma ta kafu da kanta da ikon Allah, kuma tana ci gaba da gudanar da kanta da kanta, wanda dama haka ne addu'a, haka na roƙa, haka ne fata. Na zauna na rubuta, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa mini a ƙarƙashin wannan. Alhamdulillah, a ƙarƙashin ita waɗannan ko waɗannan makarantu muka yi rijista da CAC, wanda da yawa daga ciki almajiranku ne a wurin lauyoyi da masana harkokin shari'a da abubuwa irin waɗannan, Corporate Affairs Commission, wanda muka zayyana musu duk ga abubuwan da zamu, kuma suka ba mu ainihin registration a ƙarƙashin waɗannan abubuwan kaf, cewa sun amintu da su insha Allah ta'ala. To za mu rinka yin kasuwanci da wannan suna na Darul Hadisi Salafiya da kuma sunan Albani Science Academy. Sunan Darul Hadisi Salafiya, registration ɗin shi ba na profit organization ba ne, amma sunan Albani Science Academy na profit making organization ne. Don haka akwai harkokin kasuwanci waɗanda muka yi rijista, za mu rinka shiga manya-manya na cikin gida da na waje, shigo da kayayyaki, kasuwanci sosai yadda duk kake tunanin irin su Dangote suna kasuwancin nan da sauransu. Mun tsara in the future, ko ba zamaninmu ba, amma dai ya zama a cikin abubuwan da muka yi fatan ya zama mana. Sannan kwangiloli, domin babu wanda ya hana kwangila, saboda an ɓata sunan kwangila musamman a cikin waɗanda ke cewa kansu Ahlus Sunna. Da zaran an ce malam wane yana kwangila, sai a ce mutuncin shi ya zube, yana kwangila. Kwangila, malam, kai kafi mu sani tun da kai lauya ne, uban lauyoyi. Shari'ar Musulunci bata hana kwangila ba, don kwangila tana shiga ƙarƙashin babin kasuwanci ne. Inna ma dole a tsaya a dube ta, a kakkaɓe abubuwan zalunci da ƙarya da Bature ya kawo. Amma kawai ka bani aiki ne in je in yi maka a bisa wata yarjejeniya wadda muka yi, babu wani abu wanda ya hana wannan insha Allah. Shi yasa a ɗazu na ɗan so in shigo da wata magana lokacin da aka yi ta yawo da waɗancan jita-jita. Na iya tuna Malam Abdulwahab wani lokaci a Kano muka haɗu da shi, ya ce ai ɗalibanka sun ce ka daina karantarwa, ka ce ka tafi neman kuɗi. Sai na ce a matsayinka na malami masanin Ƙur'ani da hadisi, kana da aya ko hadisi wanda ya ce kada a nemi kuɗi? Ya ce a. Na ce to shikenan, duk wani abu da zaka kawo ka bari kawai. Na ce kuma yadda aka faɗa muku ba a faɗa muku gaskiya ba, cewa ne za mu je mu nemi kuɗi wanda za mu gina ita da'awar, sannan mu zo mu rayu a ƙarƙashin ta. Me laifin haka? Yanzu da na zauna nan gaban ka, ka fara mun kukan kaskanci da kuke shiga a wurin masu kuɗi da 'yan siyasa. Wannan kaskancin muke so mu fita. Don haka muna so ne mu samar da da'awa wadda za ta zama hurra mutlaqan, mai yanci, cikakken yanci.
Wadda ba ta da wani wanda a ɓoye ko a sarari shine mai gidanta bayan mu da ake gani. Alhamdulillah, abin da muka kai kai kenan. Na haka yana daga cikin abubuwan da muka rijista, za mu rinka harkoki na abin da ya shafi kwangiloli da makamantansu a bisa hasken abin da bai saba ma tsarinmu ba. Sannan abubuwan da suka shafi ICT services, to wannan yana da faɗi, harkar ICT, abubuwan da suka shafi kwamfuta, a kera ta, designing, abubuwan da suka shafi gyaranta, networking, abubuwan da suka shafi sayar da wasu services na harkar telecommunication da sauransu duka a cikin harkokin kasuwanci, hadda shigowa da fitar da irin su man fetur da kayan abinci da kayan masana'antu da makamantansu. Wato a nan dai ina son kawai a taƙaice in ce manya da ƙananan kasuwanci. Saboda haka duk inda muka yi makarantar sai mun yi mata wani tafkeken shago ko pharmacy, wanda wannan makarantar ɗaya ce daga ciki, saɓani yadda su jama'a suke gani wannan ita ce, a wannan ɗaya ne daga cikin gine-ginen makarantar, wanda a gaban shi ga babban shago wanda yake muna fatan nan da ɗan lokaci kaɗan zai zama pharmacy ne, wurin sayar da magani da kuma ainihin superstore, ana sayar da kayan provision da sauransu. Ga ɗan ƙarami can a baya, haka kuma ga manya-manyan shaguna za mu fitar a can gefen wajen primary ɗinmu, kusan guda bakwai ko guda takwas, waɗanda duk wani harka ce ta kasuwanci da sauransu. Kamar yadda na ce, waɗannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da suna wakiltar wasu abubuwa masu ɗimbin yawa, waɗanda mai yiwuwa da a ce zan tsaya in ta fashin baƙi to za su shigo. To da wannan tsarin, malam, mu sai muke ganin in muka yi wa al'umman musulmi haka, to mun fara samar da ɗan ba wanda zai fara samar da wata cibiya wadda za ta zama mai zaman kanta, ta ilmantar, ta wayar da kan musulmi ba tare da tana dogare da ainihin wato wata gwamnati ko wata 'yar siyasa ta ƙasar waje ko ta ciki ba. Don haka makarantarmu da da'awarmu ta salafiya ba ta da alaƙa da wani a cikin gida ko a waje na taimako ko na ba da shawara ko wani abu. In ma har akwai wasu malamai da muka amintu da su su zo su ba mu shawara, su mana laccoci a kai, to malam, kai kana ɗaya daga cikinsu, wanda zan iya cewa tun da aka yi makarantar nan ba ku wuce ƙwaya biyu ba da na faɗi a nan yanzu, da kai Professor Ibrahim Ahmad Aliyu, sai kuma ainihin Malam Sa'idu Mai Kwano, sai kuma yanayi in yayi kamar yadda muke faɗi, tun da yanzu abubuwan suke tasowa, mu ga wane ne kuma shi ma zai amfanar da mu mu jawo shi, wane ne zai amfanar da mu shi ma mu jawo shi. To waɗannan mu muna ganin a matakin farko su ne yunƙurin da mu ta ɓangarenmu za mu iya yi, wanda ainihin za mu samar da mafita zuwa ga koke-koken nan da ake yi. Yana daga cikin abubuwan da ya sa muka ƙayyade wa kanmu cewa gaskiya mu ba za mu yi wa kowa burin-burin kanka da borin gyaɗa mu ce kawai muna da'awa ne ku taho ba, saboda mun ga wasu kurakurai waɗanda suka faru a wasu fagage na da'awa, wanda kai malam kafi ni sanin haka. An kafa ƙungiyar MSS wajen 1958. Ƙungiyar MSS ta rinka magana ba za a yi magana aƙida ba, ba za a yi magana kaza ba, wanda kai kana ɗaya daga cikin waɗanda kuka san an yi amfani da platform tutar MSS, an yi haɗa shi'a, sai da shi'a ta ƙarfi, sannan ko aka kore ta ko ta kori kanta ko yaya dai, sannan ta yi infisalin kanta bayan ta zabge mana ɗalibai da yawa, ta gurɓata tunanin wasu da yawa kuma daga ciki. To don haka ba ma ɓoyewa gaskiya, mu muna da'awa ne ta salafiya. Amma muka ce da'awar salafiya, kar ai tunanin mu yaran suwana ne ko mu yaran suwana ne ko suwa ne. A'a, mu ne da kanmu, bayan karatu na boko da muka yi kuma muke, da karatu na addini da muka yi kuma muke yi, muka tsaya muka tsara wa kanmu cewa to menene mu ya dace da mu, ba tare da kallon ƙasar Masar ya za mu samar musu da solution ba, ƙasar Saudiya ya za mu samar musu ƙasa kaza, a mu da kanmu. Don haka mu da'awar mu mukan yi mata kirari da cewa dakan ɗaka ce, shi ɗaka kuma tankaɗan bakin gado. Muna masu faɗin haka, amma muna itirafi da malaman da suka karantar da mu a nan cikin gida da waɗanda suka karantar da mu daga waje, amma kuma muna cewa ba mun zo ne mun aro filosofinsu yanzu muna yaɗa filosofinsu ba, a'a, Mun amfani da karatun da karantar da mu, muna yaɗa da'awar da muka yi imani da ita. To don haka a komai namu mukan bayyana cewa mu salafiyanci muke. To muka ce mu salafiyanci ɗin nan, ba muna son mu kishiyanci cewa yadda Izala ke cewa izalanci ƙungiya ko ɗariƙa za su ce tijjaniyanci. A'a, abinda muke nufi mu ga manhajinmu ta wajen fahimtar Ƙur'ani da hadisi, shi muke nufi da salafiyanci, ba salafiyanci as ƙungiya ba, a salafiyanci as methodology na aiki da Ƙur'ani da sunna din. Akramakallah, hadha ma indana min ad-da'wa wal bayan. Jazakumullahu khairan.
Alhamdulillah. Akwai wata nukuda da aka yi magana a kai.
Na'am.
Nake son dan ba da clarification.
Na'am.
Na Shi'a. Cewa ta samo asali daga MSS.
A na ce ta yi amfani, ba ta samu.
A kusan haka din ne ma. Amma zan nuna abin yadda abin ya taso ne don kar a ɗauka ko MSS ce ta kafa Shi'a. Amma daga MSS ɗin ne suka yi amfani da ita kamar yadda ya faɗa. Muna tare da Zakzaki har zuwa shekara ta 1980 ko 79 zuwa 80. Ko da ke a lokacin an ɗan fara haka.
An fara rabuwa.
Yes. Akwai Islamic Vocation Course da aka yi a Funtuwa a April 1980. Ni ne IVC organizer a lokacin. Muna tare da Zakzaki. To amma a lokacin aka fara dan neman a raba gari. A 1979 mun je National Conference a Bauchi. A nan ne aka zaɓi officials, national official na MSS, wanda ni aka zaɓe ni IVC organizer A zone, akwai na B zone ga wanda suke zuwa IVC. So biyu ake IVC a lokacin. Shi kuma Zakzaki an zaɓe shi vice president na ƙasa. Vice president guda biyu ne, akwai national, akwai international. Shi aka zaɓe shi international. Sai dace daidai wannan lokacin an yi juyin juya hali na Iran a 1979 ɗin nan. Sai aka ana tausayawa kowa, duk wani matashi yana goyon bayan wannan lamarin saboda maganar musulunci ake. Zaluncin Amerika ya kai inda ya kai, balle wanda suka fito da sunan musulunci. To duka sai aka gayyaci Muslim Student Society zuwa bikin wato wannan juyin juya hali da aka yi ko revolution. To shi Zakzaki ya tafi, tunda shi ne vice president international a ƙarƙashin tuta ko wato a ƙarƙashin MSS ya tafi. To da ya dawo kuwa shine ya fara wannan kira nashi, ya ga abin da suke akan hanya, akan titi na masira ɗin nan ko kuma procession da suke kira shi.
Zanga-zanga ko?
Zanga-zanga. To shi yasa a Funtuwa aka fara shirya wannan zanga-zanga ta farko da aka yi, ana fenti "Islam only, Islam only". A nan muka fara raba gari. To sun yi nasara saboda an kare duk Najeriya, ina jin ba reshe mai ƙarfi na Muslim Society irin na Ahmadu Bello University. A wannan lokacin hatta magazin da ake rubutawa, ba na jin masu digirorin yanzu za su iya rubutu a kai irin wannan. Muna da Radiance magazine, yanzu na ga an dawo da ita, to amma dai ba kamar irin ta da ba. Akwai ta Hausa ma da muka fara, mu ne muke ta rubutu a ciki, mai suna Nasiha. Yanzu haka akwai adadi kamar uku ko huɗu da aka yi kafin abin ya tsaya. To a 1979 nan zuwa 80 wani rikici ya faru a ABU tsakanin K Guy Club, club ne na 'yan iska na mashaya giya. Aka yi rikici da su da MSS, suna amfani da kofunan dining hall suna shan giya. To shine MSS dai ba su yarda da wannan ba, aka yi rikici, aka dan fara rikici. To bai kamari ba rikicin, amma wasu rubuce-rubuce da suka yi, to kila shi ya sake jawo wannan rikicin har Dukkanin official na MSS aka kore su daga makaranta a lokacin, irin su Dr. Ashiru Sani Daura, wanda babban ma'aikaci ne za Abuja, da ya yi lecturing a NDA. Akwai irin su Dr. Hamid Baboy, wanda ya yi director na Arewa House, yanzu yana Abuja yana aiki. Akwai Farfesa Usman Annafati, lecturer na yanzu a Abubakar Tafawa Balewa University. Ire akwai Dr. Bashir Shehu Galadanci, wanda shugaban sha'anin computer engineer na Bayero University a da dai, ban san ko me yake yanzu ba, saboda ya shiga cikin gwamnati, ya zama kwamishina zamanin Shekarau. To akwai ire-iren su, duk aka kore su daga aiki. Yanzu haka Ashiru da yake shine nake jin ya rubutu ko kuma shine Amir isa hannu, ina da takarda ta da Farfesa Ango Abdullahi ya sa hannu na kore su daga aiki. To na jin lokacin har sarki yake cewa su bari, ba dai kofi ne ba ne, zai sai musu kofuna na shan ti da sauransu. To wannan rikici da korar official MSS ya raunata, ya razana mutane da iyaye. Sukan yi musu gargaɗi game da MSS, saura ka je ka shiga MSS kuma a kore ka. Shi kuma Zakzaki sai ya amfani da wannan. Shi yasa tun farko kiran shi ya amfani da masallacin main campus, wanda da ƙarshe da aka taɓa tsare shi, ba zan faɗi asirin da yasa aka tsare shi ba, na sani tsarewa shi ba wancan ɗauri na farko da Kimis Rimis ya mishi ba na Sokoto.
Ai malam, da ka faɗi kawai. Ai faɗi kawai malam. Ai tarihi ne.
To akwai wasu kaɗan daga cikinmu, ba zan faɗi ko su wane ne ba, waɗanda su ne muka ga ko suka ga irin yadda Shi'a a lokacin suka fara ƙarfi, har sun zama sun fi ƙarfin doka, suna tada hankalin mutane, sun ƙwace wata gonan wani a Lukoro, wani ma wani duka, aka kama shi aka tsare, suka taso suna Allahu akbar ana takabiri, yan sanda suka ji tsoro suka sake shi. Duk alƙalin da za a kai wato wani mai laifi cikin su yana tsoron ba za a yadda ya karɓi kes ɗin ba. Ya zamana har suna da kotu a cikin gari ko kuma gidan yari, in Zakzaki yanke hukunci shikenan. Akwai wani tsohon ɗalibi na Abdulmalik, na koyar da shi a diploma shari'a, ni ban san ma koma cikin can hanyar Kaduna, Jaji, nan ya je zaman shi. To da maganan Shi'a ta taso, dan da a rurrufa ake yi, akwai waɗanda su da maganan Shi'an ya taso gaskiya sun janye, shine ƙarshe suka kafa at-Tajdid, irin su Abubakar Mujahid, wanda shine shugaban Tajdid ma yanzu haka, irin su Imam Aliyu Tukur-Tukur, irin su Aminu Aliyu Gusau. To su suna da hankali, shi yasa yanzu aka koma recruitment na marasa hankali, jahilai daga ƙauye, daga daji, saboda wancan sun gama secondary school an hana su yin karatu, an ce karatun boko ba kyau, shi ya kai ɗan shi Ingila. Irin su Bashir Aliyu, Allah ya rufa masa asiri, Dr. Bashir Aliyu yana Bayero University yanzu, ya je haziƙin mutum ne, tun daga SBS yana yin sciences. Ni na sha mun sha zuwa makarantar su lokacin yana secondary school a nan Federal Government College Kano, muna musu da'awa irin na MSS. To shi ya fice tun daga farko, irin su Hayatu Ibrahim da sauransu. To a taƙaice haka abubuwa suka ci gaba, su suka balle da yake suna da haske, suna da ɗan ilimi. Shi yasa nake jin ya hangi cewa akwai haɗari ga wanda yake da ɗan hasken ilimi a ci gaba da shi, don kullum ana ƙarfafa mutane gwiwa ba sai sun yi karatu ba, jihadi aka ce ayi. Ko a Funtuwa da abin da ya haɗa mu kenan. Aka tara ɗalibai aka kwana ana musu wa'azi. Akwai lokacin da yake gabatar da fefa, ina zaune yana ta musu labaru, sai wata 'yar uwa tambaya da ta yi ita ce, duk an gama wannan bayanai, ta tana tambayan da ake wankan janaba.
Aka yi ta mata faɗa, wannan ba maganan yanzu wannan ake, maganan jihadi ake. To waɗannan abubuwa ina so a san abin da ya sa MSS ta yi rauni kuma Shi'a ta kunno kai. Wannan shine asali. Zakzaki ya yi amfani da raunin MSS a Ahmadu Bello University, ya ci gaba da wannan kira nashi ga yaran da suke da ruhin musulunci, suke son a yi musulunci. Kuma a lokacin MSS gaskiya ba duk littattafai irin na masu dai kira zuwa ga musulunci, ba irin salon da ake yanzu ba, a san hadisai, a san Kur'ani yadda ya kamata, irin su Abul Ala Maududi, irin su Sayyid Qutb, irin ire-iren su littafan da suka yi aka fassara da Turanci, tunda ba Larabci aka iya ba, da su ake karantawa kuma a samu ɗan abin da aka samu. To wannan shine. To amma da aka raunata MSS shine aka fara samun mabiya suke ta bin wannan hanya. Duk muna tare ana tausaya mishi ma, sai lokacin da Shi'a din ya fito fili, su kansu su Ali Tukur-Tukur shi ya zo waje na da ire-irensu, mu ce to ai ka san kun san waye Zakzaki, ku ne da kuke ciki za ku iya masa illa, ku iya sukan wannan al'amari. Ya iya suka, ba abin da iya irin ya soki abu. Sai a yi lacca na awoyi ba za ka ji an ji ayon Qur'ani, ayon Qur'ani ɗaya ba ma, sai suka ai ma ba'a. Allah ya mishi baiwa da wajen wannan. To amma a bisa hakika tsabar a tsaya a shiryar da mutane ta hanyar ilimi ba shine ke gaban al'amarin ba. To shi yasa na so in dan wannan bayanin. Gaskiya an yi amfani da MSS, shi kalmar da tafi dacewa kenan. An yi amfani da Musulun, shi ma dan MSS ne, amma yi amfani da ita don nan aka fara ta da rikici. Shi kanshi da ya gama karatu economics ya karanta, amma ko result ɗin shi ba a fitar ba. Shi yasa ne mamaki wani lokaci nake karanta a jarida wani ce a yana da first class a economics. A ina ne aka fitar da result ɗin da aka ce yana da first class? Oho. Har nake ce mu ya kamata a jawo hankalin ko jami'a ko wani su yi bayanin gaskiyar lamari. A faɗi ƙarya a ce yana da first class degree a economics. Babu shakka ya kai final year, ya yi jarabawa, amma ba ma shi kanshi in za ka kashe shi bai san result ɗin ba.
Kaga ashe dukkan mu duk an rudu da wannan magana first class.
Ba wanda ya san result ɗin shi, ƙarya yake ko shi. To clarification na so in ba da kenan yanzu. To ina so saboda lokaci, amma kafin in bayanin abin da ya kamata mu yi na canja kawunan, canji ake buƙata. Na yi bayanin dalilin da ya sa Allah ya halicce mu, ibada. Na yi bayanin sakamakon wato yin wannan abu da sakamakon ƙin yin wannan abu. To amma akwai wani abu da yake rudarwa, shine idan mun duba rayuwar kafirai a yau, su suke juya akalar duniya. Mulki da iko na hannunsu, tattalin arziki su ne gaba, kere-kere da kage-kage dinna hannunsu. A taƙaice suke juya akalar ma musulmin sai abin da suka ce. Gashi kuma ba wai su sun yi abin da Allah ya ce ɗin nan ayi ba ne. To sai a rudu wani a ce to ai wannan ba gaskiya ba ne kenan, dan da haka ne da ya su suka ci gaba. To shine nake so in bayani, in ba da clarification akan wannan, dan kar wannan kuma ya sa a sa mana shakku. A Allah madaukin sarki sunnarsa ce, duk wanda ya aiki, aikin shi ba tafiya a banza. In kai aiki saboda neman duniya zaka ga sakamako, in kai aiki saboda lahira ne zaka ga sakamako. Kuma dukkansu sun dogara ga ilimi ne. Wanda yake neman duniya da lahira sai ya nemi ilimi, wanda yake neman duniya kadai ya ilimi, wanda yake neman lahira ya ilimi. Ko da yake a musulunci ba ka cewa ka nemi lahira kadai, domin a musulunci, musulunci ne kadai da hanyar duniya da ta lahira guda ɗaya ce. Ba wai wannan hanyar duniya ba ce in kana son duniya ka bi, wani kana son lahira sai ka bi waccan hanya. Wallahi duk wanda ya wannan bai fahimci musulunci ba. Amma a musulunci hanya ɗaya ce. Saboda haka ne Ba wani aiki da zaka gani a wannan rayuwa ka ce kayo ya shafi duniya ne bai shafi lahira ba, ko ya shafi lahira ne ba ruwan shi da duniya, babu. In akwai, mutum ya gaya mu. In ka ɗauki sallah, kar ka ce saboda lahira kake sallah. Sallah tana da amfaninta yana nan duniya da lahira, domin a nan rayuwar duniya ne mutane ake kafa al'umma ta gari inda kowa zai samu haƙƙin shi bisa adalci. Ba a samun wannan sai an yi sallah, sallah ta gyara mutane. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Cin hanci, algush, cin amana da sata da sauransu duk wato suna cikin alfahsha wal munkar. Sallah kuma duk tana hana mutane waɗannan. Kaga amfanin ta a nan duniya ne an yi ta. Abin da yasa ba mu ganin tasirin ta shine ba sallar Allah din ake ba tun farko. Wannan kenan. Mutum zai ce cin abinci, cin abinci ba harkar duniya ba ce kadai. Misali, ina so in ba da misali ne, ba wani abu a rayuwar duniya nan a tsarin musulunci wanda yake na duniya ne bai shafi lahira ba, ko na lahira ne bai shafi musulunci ba, bai shafi duniya ba. Ka ɗauka cin abinci, cin abinci yadda ya shafi duniya ya shafi lahira. In ka ci abinci, Allah ya tsara sunnarsa ce sai ka ci za ka rayu. Sai ka rayu nan kuma za ka yi aiki ma na kirki ka samu sakamako duniya da lahira. Sannan cin abincin nan ba ya za ka yi shi yadda ka ga dama ba ne. Saboda haka ne ba a barka ma ka ci abin da ka ga dama ba, sai aka hana ka cin abin da zai cutar da kai. Allah ya haramta mushe, Allah ya haramta alade da dai sauran abubuwa, Allah ya haramta giya. Idan ka kuskura ka ci mushe ba tare da larura ba, in ka ci alade, in ka sha giya, babu shakka ko ba wanda ya maka komai a nan duniya, ko ba su cutar da kai a nan duniya ba, a lahira can sakamakon ka nan. Saboda haka ashe cin abinci ya shafi lahira yadda ya shafi duniya. To saboda haka ba wai ana nufin cewa musulunci yana ya raba hanyoyi guda biyu ba ne. Saboda haka a musulunci hanya ɗaya ce. To amma waɗansu sukan yi aiki ne saboda duniya. To ko saboda duniya kai aiki zaka samu sakamakonka, amma baka da komai a lahira. To saboda haka Turawa kafirai sun yi aiki saboda duniya, sun samu sakamakonsu. Saboda haka Allah ke cewa man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Amma ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Duk wanda ya kasance yana neman duniya kaman kafiran Turawa da kawace-kawacen duniya, duk gashi sun samu. Za mu cika musu ayyukansu, ba za a rage musu komai ba, daidai gwargwadon aikin da suka yi shine suke cin gajiyar shi. Ba za a rage musu komai ba, la yubkhasun. Amma a lahira fa ba komai sai shiga wuta. Duk abin da suka aikata ba shi da wani amfani, zai rushe, sai dai abin da suka samu a nan duniya. Wannan kenan. To saboda haka wannan sunna ce ta Allah, don mun ga sun ci gaba, ba wai don cewa wai wancan bayani ba daidai ba ne. Wanda ya yi abin da ibada da Allah ya ce Allah zai mishi sakamako duniya da lahira, wanda kuma bai yi ba zai mishi sakamako shi ma duniya da lahira na azabtarwa. Sannan abin da za mu gane na biyu shine, ko me suka wanda ya aiki saboda duniya ba yanda zai ya samu albarka a wannan al'amari, ba albarka a ciki. Sakamako ba yana nufin akwai albarka ba ne a ciki. Shi yasa Allah mun daukin sarki mun riga mun karanta a suratul A'raf, walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin min su. Wallahi ba baraka, ko barka ɗaya babu. Eh, an saka musu abin da suka yi, amma ba tare da albarka ba a ciki. Iyakacin su su amfani da shi a nan duniya. Shi yasa jin daɗin duniyan nan ma sau da yawa babu shi. Ba inda aka samu ƙasashen da suke kashe kawunansu, mutum ya committing suicide kamar America. Kuma yana cikin ƙasa, tana cikin ƙasashen da duk suka fi samun wannan sakamako na rayuwar duniya din. Ko mota ce ma za ka ga an ce American version. Idan ka samu American version ta fi kowace kayan alatu a ciki, amma duk da haka bai ba mutum natsuwa ba.
Duk da haka ba albarka, saboda ba natsuwa. Saboda haka wani lokaci damuwa sai ta ishi mutum ya kashe kanshi. Maxwell yana cikin wanda suka Bayahude ne ya fi kowa arziki a duniya. Maɗaba'a suke da ita, musamman na littafan law. Za ga an ce Sweet menene and Maxwell a wasu littafai. Amma a Ingila kashe kanshi saboda bakin ciki, saboda rashin natsuwa, rashin kwanciyar hankali. Idan da abin duniya ɗin nan shine kwanciyar hankali, da bai kashe kanshi ba. A wannan mahaukacin mawaƙin nan, James Brown, wanda wasu daga cikin ku da yawa ba san shi ba, dan lokacin da ya tashi duk waɗansu nan ina jin ba haife su ba. Ana waƙa shi a ko'ina, "I feel alright", yana ana waƙa. To shi yana cikin wanda suka masu kuɗi, billionaires a America, dan mawaka masu kuɗin gaske ne, irin su wanda ya mutu kwanan nan, Michael Jackson. To kafin ya mutu sai da ya haukace. Ya zo wani taro, ina karantawa, ya zo ko ina sauraro a rediyo, taron mutane da bindiga, za a kashe ku. Aka biyo shi 'yan sanda a guje da ke suka kama shi, aka kai shi turu. Ina jin a can ya mutu. Saboda haka ba albarka. To saboda haka wannan aya abin da take magana, sai wanda ya imani da takawa ne zai samu albarka. Samun abin da kake so ba yana nufin ka samu albarka ba ne, ya iya zama bala'i. Innama amwalukum wa auladukum fitna ma aka ce. Kuma a wani ayan ma ya ce Allah zai azabtar da mutane da dukiyoyin da ya ba su din. Saboda haka kuma a Qur'ani ya gaya mana kurukuru, duk wani ci gaba na kafirai da duk wani samun abun duniya mataki ne na halaka. Idan muka karanta ayoyi guda biyu, aya ta 44 da aya ta 46 a cikin Suratul An'am, za mu gane haka. Allah yana cewa falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu akhadnahum bagatatan fa idza hum mublisun faquti'a dabirul qaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Kafiran nan da aka tunatar da su, ya ce abin da falamma nasu ma dhukiru bihi, suka manta da tunatarwar da ake musu na kiransu zuwa ga abin da Allah ya halicce su game da shi, shine a bauta mishi, ba sun watsi da shi, wasu ma ba su sani ba. To Allah sai ya ce da zai halakar da su, ya ce fatahana alaihim abwaaba kulli shay'in, sai muka buɗe musu kofofin komai, siyasa, kage-kage, duk wani abu na duniya, ta hanyar ilimin duniya dai, da hanyar tara makamin da ya fi na kowa, a ta mutane tirsasa mutane suna masa kama karya akan wannan. Allah ya ce duk da ya buɗe musu ƙofar komai. Wannan sai ya sa su suke jin farin ciki na alfahari, hatta idza farihu bima utu. To ana dage kaman halin da ake ciki, to Allah zai kama su bagatata. Kuma mu saurara, wallahi sai mun ga Allah kama su bagatata. Kamun da Allah zai musu, suna cikin kamun Allah nan za su fahimci lallai kan babu tsira, sai ne mublisun din. In an tashi halakar da su, halakar da su da za a yi da ba za su ƙara tashi ba. Shi yasa Allah ya ce faqudi adabirul qaumil ladina zalamu. Su ne ba ruwan Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. To ya kamata mu gane wannan. Duk wannan alatu da ƙarfin da suke da shi da mai mataki ne na halakar da su, ba maganan albarka a ciki, saboda ba su abin da Allah ya ce ba. Kada mu ga wannan ya ruɗe mu, shi yasa na wannan bayani. Na gani? To saboda haka wannan nake so in bayani kafin in ci gaba da bayanin yadda za mu gyara al'amuran nan. Yadda za mu gyara halin rayuwar da muka shiga ciki shine mu canja halayenmu. Canjin hali ɗin nan shine gaba da komai. Shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo yake cewa inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Makarimal akhlaq ne su ne. Ai mun afuwa, in an na ja wasu hadisai masu rauni sai a gyara su. Idan dai ƙwarai, in dai ma'anar su ta dace, amma a iya barin ma'anar hadisin in bai da tushe a aji shi gefe guda. Tunda Duk abin da za a faɗa ya dace da ayar Qur'ani. Misali, akwai ayar Qur'anin da take nuna cewa duk yadda muke, ko mu lalatattu ne ko mutanen kirki, haka nan shugabanninmu za su kasance. Akwai hadisi da a wani wajen nan karanta aka ce na da rauni, kaifa ma takunu yuwallahu alaikum, amma gashi ayar Qur'ani ta tabbatar mai ƙwarai, inda take cewa wato wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimina ba'dan bima kanu yaksubun. Nuwalli, mu dora waɗansu su shugabanci waɗansu, azzalimai akan azzalimai. Saboda haka wannan azzaluman mu ma kasan mu duk azzaluman ne. In ba yanda za a yi mutane su zama ba azzalumai ba, Allah dora musu azzalumai. Ba yanda za a yi mutane su zama imanin su ingantacce ne, Allah dora musu kafirai. Don Allah a cikin Qur'an cewa lan yaj'ala Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Allah ba zai taba lan li nafil istiqbal. Allah ba zai taba dora kafirai akan mu'mine ba, ya ba su hanya ta tursasa su kamar yadda suke tursasa mu yanzu, su shugabance mu kamar yadda suke juya akalan mu yadda suka ga dama. Again? To saboda haka duk wani canji da zai zo, wallahi daga nan zai taso. Sannan akwai hadisin da ke nuna cewa da Tirmidhi ya ruwaito, shi ma a duba mana shi, inna ahsanan nasu islaman ahsanuhum khuluqa. Waɗanda mutanen da duk musuluncin su yafi na kowa kyau su ne waɗanda halayensu da ɗabi'un suka fi na kowa kyau. Akwai irin waɗannan hadisai, waɗansu na da rauni watakila, kuma waɗansu na da ingancinsu. Saboda haka a taƙaice duk abin da suke nunawa shine duk wani tsallen baɗake da za mu yi saboda mu gyara al'amuran rayuwarmu sun lalace, babu ɓarauniyar hanya sai mun gyara halayenmu. Domin zuciya ɗin nan ita ce tushen lalacewa ko tushen gyaruwa. Shi yasa a hadisin nan in kun tuna, annabi kafin ma ya magana sai da ya amfani da wani salo na larabci na jawo hankali: ala inna fil jasad mudghatan idza salahat salaha al jasad kullu wa idza fasadat fasada al jasad kullu, ala wa hiya al qalb. In ta gyaru duk jiki sai ya gyaru. Yanzu zukata sun lalace, dole komai ya lalace. Saboda haka in muna son komai ya gyaru sai mu koma mu gyara. Shi yasa waɗannan kyawawan ɗabi'un suke da alaƙa da ayyukan ibada. Allah ma ba zai karɓi sallolinmu ba idan muna cuta. Ban san matsayin wannan hadisin na wannan matar zamanin ma'aikin Allah sama, mai yawan sallah, mai yawan azumi, mai yawan zakka, da aka ce tana cutar da makwabtanta da baka, annabi sama ya ce ‘yar wuta ce ba.
Sai an bincika.
To a bincika shi. Ba ma wannan ba, ka zama kana da ke ƙasar zuciya, baka tausaya ma dabbobi. Kamar matar da ta kama kyanwa ta ɗaure ta, mata ba ta abinci ba, ta mutu da yunwa, aka saka ta wuta akai. Ga waɗannan suna sace kuɗin mutane, miliyoyin mutane na mutuwa, yara ƙanana, ka je asibiti, malaria, typhoid, abin nan, menene ciwon nan na kashi da sauransu, da amai da gudawa, kwalara. Duk ba inda ake kwalara sai inda yake akwai kazanta da jahilci. Mutanen jihar kaga suna kwalara da wahala, duk talakawa ne, saboda ba ruwa mai kyau, ba a sha ruwa mai kyau ba, ba a ci abincin kirki ba, yunwa ta kare garkuwar jiki, da ɗan ciwo ya shigo sai ya mamaye jikin, a zo kuma a maka mishi polio. Saboda za su samu ɗan tukuici. Kuɗin da suke samu waɗansu yanzu akan suke rayuwa, billahi lazi. Ka rayu akan abu ka samu rayuwa, sauran mutane su mutu ba ruwanka. To ina musulunci yake? Sai an gyara. A musulunci ko kuma maganar imani, a maganar kyawawan halaye yana tare da imani. Idan mutum ba shi da kyakkyawar ɗabi'a na tausayawa, mai misali zan ba da misali ɗaya, wato ba shi da imani. Alal misali, misalin da zan ba da ɗaya, manzo da sama aka je na wallahi la yu'min, Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min sau uku. Ba shi da imani, bai imani ba. Kila ya Rasulallah, man ya Rasulallah, wane ne ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Amsar shi ita ce man la ya amanu jaruhu bawa'iqahu. Duk wanda makwabcin shi ba zai samu tsira daga munanan halayensa da munanan ayyukansa da cutarwarsa ba, ba shi da imani. Da yawan mu yanzu makwabta su ne abin gallazawa. Tabbatar babu imani kenan. Kyautata ma makwabci suna cikin mafi kyan wato halaye na imani. Kuma waɗansu ayyuka suna tare da imani. Girmama makwabci, girmama bako, yin magana ta alheri ko mutum ya shiru. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakrim jarahu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakrim mudayfahu. Kaga wanda bai yi wannan ba bai imani da Allah da ranar lahira ba. Girmama bako, girmama makwabci, faɗar magana ta alheri ko ai shiru imani ne, yana cikin kyawun ɗabi'u. Saboda haka kyawun ɗabi'u tare suke tafiya da imani. Wannan ya nuna mana ba za mu zama mun kyautata rayuwarmu da mu'amalarmu ba in ba mu da imani. Sai mun gyara halayenmu. Za mu gyara halayenmu ne idan mun tabbatar da imani. Saboda haka kyawun ɗabi'u a musulunci tushensu da foundation ɗinsu shine imani. Shine kuma zan magana a kai. Shin ya imanin ma yake? Irin ba imanin Bahaushe ba. In an ce mutum ne bai da imani, wato bai da tausayi, ko abin da ya daidai ne da shari'a bai da imani. Haka za a ce. Yanzu misali in ana shari'ar musulunci mutum ya zina a mai bulala 100, sai a ce kai wannan ba su da imani. Amma kuma mai Allah yake cewa wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah. Ba maganar tausayi. To wannan tausayin a wajen Bahaushe shine imani. To ba shi ba ne imanin da ake nufi a nan, imanin musulunci. Imanin musulunci ya ƙunshi kalmar shahada. Zan koma, za a gana koma can daga tushe. Ita kuma kalmar shahada ta tsoro ne daga aya ta 256 cikin suratul Baqara. Kalmar shahada kalma ce ta tawaye. Saboda haka addinin musulunci addinin tawaye. Akwai wani wanda abokin aikina da ya gani sai ce kai dan tawaye. Na ce mishi wallahi ina takama ni dan tawaye ne dan ni musulmi ne. Dan addinin musulunci kalmar shi ta shiga cikin shi ma ta tawaye ce. Ita ce kalmar da ma'aikin Allah sallallahu alaihi yake kira zuwa gare ta, suka gwammace gara ma juyin mulki. A wannan kalma da kake kira da ka ci gaba da wannan, in mulki kake so da shugabanci ka zo mu baka, ka daina. Ko ba haka ba? Wani da ya ji shi yana kira zuwa ga wannan kalma ya ce kai idan tuharibuka al-arab wal ajam, Laraba da wanda ba Laraba sai sun yaki da kai akan wannan kalma. Kaga tawaye ce. Wani kuma ya ce hadha amrun takruhuhu al-muluk, masu mulki ko a yau ba sa santa, ko waɗanda suke kiran kansu musulmi ne. Kai bayyana kalmar shahada yadda ya dace, ka ce ga yadda za a yi, don ita kalmar shahada ta kan aje kowa a matsayin shi ne, cewa kowa da ka gani bawa ne, kowa da ka gani bawa ne, abin bautawa ɗaya ne. Saboda haka daraja ku ɗaya. Wannan shi yasa kafiran farko zamanin ma'aikin Allah sama masu kai mishi cikin masu tawaye su ne masu hannu da shuni. A daidaita mu da bayi, a daidaita mu da yaran gidanmu, a daidaita mu da talakawa. To kalmar shahada abin da take kenan, shi yasa zama ta tawaye. To ta samo asali daga faman yakfur bi tagut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa lam fisama lah. Duk wanda sai ka hada biyun fa wallahi, ka kafirce kuma kai imani, ka kafirce ma dagutu kai imani da Allah. Me ya tagut? Duk wani abu, wata doka da ba ta Allah ba, duk wanda zai ba da doka ba ta Allah ba ya zama dagutu.
Wannan in ka karanta ma tafsiri na Hausa ko fassara Hausa, tarjama Hausa ta Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya ji kanshi, ka je ka karanta ƙarƙashin fassarar aya ko ta 60 ne, suratin Nisa. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila taghut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. To a nan ya fassara kalmar taghut. Duk wani wanda zai ba da doka wadda ta shafi ko ayyukan ibada ne ko mu'amaloli ne wadda ta saba mana Allah, ya zama dagut. Saboda haka tsarin da muke ciki na demokuraɗiyya a nan ba dagut irin shi. Ana jin tsoron amfani da dagutu don wancan a bisa ƙarya suke amfani da dagutu. Dagutu, dagutu, dagutu. Na san da yawa da su sun zama dagutu don su suke ba da umarni yadda suke so, kamar su ake bautawa. To wannan dagutancin kenan. Amma da wai sun zo su suke shi suke yaka. To alal aqal, a taƙaice, kalmar shahada dan nan komai na musulunci ya kunsu. Saboda haka kalmar shahada ɗin nan, idan ka karanta suratul Nisa, ta ƙunshi bangarori biyu ne: biyayya ga Allah wanda shi ya saukar da wannan tsari na wannan ibada da za a yi mishi. Ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya zo da wannan tsarin. In ka yadda da shi, ka bi tsarin shi, duk abin da ya zo da shi da bayanin da ya yi da a aikace ko kuma da baka, wanda su ne gaba ɗayan sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan shi, to shi kenan ka yi biyayya ga Allah. Man yuti ar-rasul faqad ata Allah ne, kamar yadda Allah ya faɗa. Saboda haka batattu ne masu cewa wai Qur'ani kawai, kuma kafirci ne, kuma ƙarya suke. Shi yasa Ibn Hazm a cikin littafin shi al-Ihkam fi Usul al-Ahkam na usul al-fiqh, ina jin wannan ma ɗauko maganar daga Ibn Hazm da sauran malamai, a Dr. Mustapha Siba'i a cikin littafin shi a Sunna wa Makanatuha fi Tashri' al-Islami, da yake cewa duk wanda ya zo ya ce Qur'ani kawai a manta da hadisan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kafiri ne, dallun mushrikun halal dami wal mal. Saboda ya ce kar ai sallama, ya ce kada ai azumi, ya ce kada ai aikin haji, ya ce kada ai zakka, ya ce kada ai komai, domin ba za ka samu bayanin yadda za a yi waɗannan abubuwan ba a cikin kawai gundarin ayoyin Alkur'ani. Shi yasa wani dan wannan Alkur'aniyun din na muke magana, nake ce masa, to kace kun ce ba ku yi amfani da hadisan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce eh. Nace to salloli, mu tsaya mai maganar sallama, salloli guda nawa ne za a yi aka wajabta mutane a kullum? Sai ce bakwai. Da wace da wace? Yace da asuba, da walha, da azhar, da la'asar, da magariba, da isha, da qiyamul layli. Nace dan Allah ga Qur'ani nan, buɗo min ayar da ta yi wannan bayanin da wannan sunayen da ka faɗa, dan bana son fassara, tunda ma'aiki ba zai fassara a yadda ba, kai baka isa ka fassara ba. Shikenan sai ya turus, sai sa hannu a jiwa, ɗauko ta gunto takarda, sai ya nuna mun, sai na ga ayar Qur'ani: wa nazzalna alayka alquran kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahma liqaumin lil muslimin. Nace wannan ayar akan ka take aiki.
Kenan ma aya ba zai iya janta da ba.
Ba zai iya ja ba. Ai wato ni ina mamakin wani ba muƙallade ba, makaho ne ma kawai gaba ɗaya. To shine sai na ce masa wannan aya ba tana nufin komai akwai shi a Qur'ani, babu shakka, ko menene, amma wani an bayanin shi kuru-kuru, wani kuma a bisa ka'idar shari'ar musulunci duk abin da kaga ba a haramta shi ba a cikin Alkur'ani, babu wata hujja daga hadisan ma'aikin Allah sallama, halal ne. Saboda Allah ya ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, komai namu ne sai abin da aka haramta. To babu shakka ta wannan, amma ka ce komai akwai shi baki da fari, ai sai ka nuna min sunan sallolin nan guda bakwai.
To nan ya turus. To saboda haka, wato abin a zo ni ina mamaki a batar da mutum irin wannan. Kana ya yi digiri ma na farko, ya karanta agricultural sciences, kuma ni kaina nan mun sha ya da yana karatu wajena, muna dan mamara haka, yana karanta littafai nan fiqihu da hadisai, amma da bata ta zo mishi, shikenan shiga wannan cikin duhu. To saboda haka yin imani da kalmar shahada ɗin nan shine komai. Ita kuma kalmar shahada yarjejeniya ce fa tsakanin Allah da musulmi. Faman Aufa bima ahada alaihi Allah fa sayutihi ajran azima. Duk wanda alkawarin da aka yi da shi da Allah, ya Allah ya halicce shi saboda ya bauta mishi, yayi wannan ibadar, yarjejeniya ce tsakanin shi da Allah, shi kuma Allah zai mishi kyakkyawan sakamako. To ba wanda ya fa Allah kuma cika alkawari, Allah zai bashi babban lada. Na farko, ita wannan kalma ko imani ɗin nan wanda aka gina shi akan wannan kalma yana da tasiri babba. Idan mutane suka rasa wannan imanin, za su rasa waɗannan abubuwa. Da farko, imani da Allah yana faɗaɗa tunanin mutane, saboda Allah shine mahaliccin komai duk duniyan nan, da wanda muke gani da wanda ba mu gani, da wanda muka sani da wanda mu sani ba. Idan ka fahimci haka, sai tunaninka ya zama da faɗi. Idan baka fahimci haka ba, sai ka zama mai kuntatacciyar fahimta. Shi yasa duk wanda ya gan shi da kuntatacciyar fahimta, to yayi ma musulunci mummunan fahimta, wannan imanin bai fahimce shi ba. Sannan yakan mai da mutum, wannan tasirin wannan imani yakan samu mutum mai zama mai adalci, mai son adalci. Domin dai har ka yarda da Allah, ka yi imani da shi, Allah kuma shi ya ce ai adalcin nan, gashi nan ga ayoyi nan masu yawa, an ce ko makiyinka ne ma ka yi mishi adalci. Wala yajrimannakum shanani qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. In ka yi imani da Allah, dole ka zama mai adalci, ba za ka zama azzalimi ba. Amma kaga musulmi sun zama azzalimai, to mun gaskiya ba su imani da Allah ba ne yadda ya dace. Sannan riƙon amana, duk mutumin da yake zama mai imani ne, dole ka same shi mai riƙon amana ne, yana cikin tasirin imani. Da tawali'u, dole ka zama mutum mai tawali'u, ba mai girman kai da faɗin rai ba, domin ya san Allah, ya san shine gaba, Allah shine gaba da komai, kuma shine Allah ya ce ba wani bambanci tsakanin mutum da mutum sai tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Juriya da dagewa da jajircewa yana cikin tasirin imani. Ina nuna amfanin waɗannan kyawawan ɗabi'u wanda shi ke gina al'umma, wanda in mutane suka rasa wannan imanin, sun rasa waɗannan kyawawan ɗabi'u, in suka rasa sun rasa duk wani ci gaba. Natsuwar zuciya ma ba a samu sai da imani. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Gamsuwa da tsarkake zuciya daga hasada. Duk mai imani, duk mai hasada ba da zama mai imani, domin hasada wato nuna rashin yadda ne ga yadda Allah ya tsara al'amarin shi. Allah ya ma wannan ni'ima haka ya ga dama, kai kuma ba haka kake so ba. To ina imani yake? Kai ne Allah zai yi maka abin da kake so, ko Allah zai abin da kake so ne? Irin su haɗama, irin su munanan halaye, wallahi imani ne ke raba mutane da su. Su hikidu, mummunan kulli a zuciya, ka kullaci wani. Yasa duk wanda za ga ya kullaci wani, imani bai ishe shi ba. To akan me za ka kullaci wani? Shi waye? Me zai iya maka? Me kuma za ka iya mishi? Baka isa ba in Allah ya kaddara abu ka hana shi. Shi kuma in kai Allah ya kaddara a kanka, bai isa ya hana ba. To akan me za ka kullace shi? Wanda ba zai iya ba, ba zai iya hanawa ba, zai iya sawa ba. To daka waɗan kaɗan kenan daga cikin tasirin imani wanda ya zama wajibi ya nuna mana cewa kyawawan ɗabi'u ɗin nan ba yanda za a yi a rayuwa ba tare da su ba. Ya za ka rayu babu adalci? Ya za a samu rayuwa ta arziki ba adalci? Ya za a samu rayuwa da ƙuntatacciyar fahimta? Ya za a samu rayuwa da cin amana? Shi yasa ko Turawa kafirai wanda suke son harkokinsu na rayuwar duniya ya ci gaba ba sa cin amana in kai mu'amala da su. Ka je kai sayayya a cikin catalog inda aka yi siffanta kayan da kake so ka saya, kai oda ka ga in za a aiko maka mara kyau.
Wajen kafiran, ko su aiko maka da wani abu daban, sai dai kuskure za su yi, amma wallahi ba za su aiko maka da mara kyau ba. Nan ko kana ciniki a gaban musulmi, gashi nan wanda ya ce shi musulmi ne, sai dai in bai samu hanyar da zai cuce ka ba wani ne, ka sai wani abu daban ya baka wani abu daban. Nan nake jin wani shiri a rediyo, ashe in an je auno hatsi, mudin da ake amfani da shi wajen auna daban, wanda ake kuma aunarwa daban. Tabbatar walilil mutaffifin da ko da ke taɗifif ya shiga duk gaba ɗayan ɓangarorin rayuwar nan, kamar yadda Sayyid Qutb ke faɗa, ba wai akan ma'auna kawai yake ba. Duk wanda za a yi mu'amala da shi yana son ya samu haƙƙin shi a cike, amma shi haƙƙin wasu ya danne, sai ba yadda zai yi zai iya ba da, sai abin da ya kasa dannewa zai ba da. To ya shiga cikin wannan. Hatta shugabanni na
Waɗanda in za a je awon su hayarsa ake ɗauka su je a yi awon da su saboda
Saboda gwanin cewa da iya cuta da ta dafifi. La haula wala quwwata illa billah. To Allah ya kyauta. Musulmi kuma, to in a ƙasar Turai ba za ka samu wannan ba, Tura ba za su iya wannan ba. To yaushe muka lalace har kafiri ya fi mu? Saboda rashin imanin nan ne. Wallahi in musulmi ya manta da Allah ya rasa imani, ya fi kowa lalacewa, kuma ya fi kowa jin jiki. Yasa muka fi lalacewa, muka fi kowa jin jiki. To yanzu yaya za mu gyara wannan lamari? Shine babban al'amari. Ba abin da zai fushe mu wallahi illa mu gina kyawawan ɗabi'u, ko kuma mu gina al'umma a bisa irin waɗannan kyawawan ɗabi'u. Mun ga tushen kuma shine imani. Da farko ya wajaba mu san ya al'ummar mu ta farko take, salaf, tun daga kan ma'aikin Allah sama da sahabbai da waɗanda suka biyo bayan su, ya suka rayu, ya suka fahimci musulunci, ya suka yi aiki da shi. Wannan ita ce hanya fa, ba mu da barauniyar hanya. Saboda haka in mun ka karanci rayuwar mutum, sai sa karanta tarihin musulunci yake da matakar muhimmanci. Idan muka fahimci yadda suka rayu, za mu gane cewa ba su rayu sun aiki da wani tsari in ba shari'ar Allah ba. To mu ma dole mu dawo mai aiki da shari'ar Allah, dole. Kuma wajen yin hakan, kamar tsarin da ake a wannan cibiya, dole mu zama muna da ƙarfi da ƙwarewa a ko menene na fannin rayuwa da hangen nesa. Ne tura bature zai maka shiri na shekara 50 nan gaba don ya rusa ka, musamman in kai musulmi ne. Shirin da suke ma musulunci ya fi shekara 50 baya. To mu fi su hangen nesa. Sannan mu samu hanyoyin da za mu dogara da kanmu, ba mu dogara akan wani lalatacce ba, wani kafiri. Dan ka dogara akan kafiri, ka dogara akan iska, ka dogara akan wuta ma kai, ba ma iska ba. Dan shi yana neman ya halakar da kai ne. Baya halatta mu zama mun dogara da wani kafiri. Mu inganta imanin mu, sai Allah ya taimaka mana, saboda alƙawari ne na Allah, walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Saboda haka sannan mu zama masu adalci, masu yaƙi da zalunci. Babban abin da zai ba mu nasara a da'awa da muke da kira da muke shine a san mu wajen yaƙi da zalunci, sai mutane su aminta da mu, su zo kusa da mu. Amma suka san muna goyon bayan azzalumai, wallahi ba ruwansu da mu, kamar yadda da yawan wasu malamai suke. Wasu da yawan malamanmu sun mai da kira zuwa ga musulunci a company limited ko PLC, hanyar samun kuɗi. Kuma da yawan talaka ba dukkansu ba ne wanda ba su da ilimi suke mahaukata. Wallahi akwai masu tunani, sun fahimci wannan, saboda haka ba su da amincewa da irin waɗannan malama. Ka ji malami wai na ta malamai na takamar da wace irin mota za a hau, wani irin hansar za a riƙe, wace irin babbar riga za a sa. Wani waye har ana zuga shi rigar da ya sa yau ba zai ƙara sa ta ba. Sai me wawa banda sakarci da wawanci, menene wannan a wajen malami? Sai na Umar rigunan shi nawa?
In yin musulunci ne da fahimtarsa da zama kusa da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da mulkin duniya ma baka kai kamar shi ba, amma da riga ya tsaya yana takama. To saboda mu kuma jahilai ne, mun ba mutum ba tambaya ina ya samu waɗannan rigunan ma. Kamar yadda Sayyidina Umar aka kalubalance shi ran da aka ga ya sake sabuwar riga maimakon mai faci duk jiki, wasu na ƙara gishiri ne ko menene, sun ce faci 80 wai da wani abu a jikin riga. Sai da na gan shi da sabuwar riga, aka kalubalance shi, an ce Salman al-Farisi ne ya kalubalance shi. Isma'u wa adi'u a huɗu ba juma'a, shi la nasma'u wa la nadi'u, har sai ka ga mana inda ka samu wannan riga. Sai da ya bayani, ya kira Abdullahi bin Umar, gaya musu inda na samu. An je jihadi an samu ganima na yadiddika ko falle-falle haka mayafai, shi ma an ba kowa ɗaiɗai har halifa. A shugaba dukiyar jama'a bai fi jama'ar haƙƙi a kai ba, sai gwargwadon yadda zai tsaya ya aiki, saboda an tsare shi ba a ba shi dama ya je ya yi kasuwanci ko ya wata sana'a ba, sai a ba shi gwargwadon buƙatar shi. Amma abin da ya wuce haka, yanzu jiya nake karantawa ko a fada shugaban kasa an yi budget na fiye da miliyan 300 wai na cin abinci, kusan miliyan 400 wai budget na cin abinci. To ni kuma wani shugaban Environmental Protection Board na Abuja na da ya taɓa bani labarin su suke kwashe shara da motoci, hukumar shi ta kula da tsaftar Abuja daga cikin fada shugaban ƙasa. Zamanin Yar'Adua so ɗaya ake kwashe shara a mako da irin wannan motocin, amma wannan ɗan giyan da ya zo so biyu ake kwashe a kullum, kila katan-katan na giya da sauransu. Mun lalace. Luka'un ibn luka'in, tsinanne ɗan tsinanne, shi su suke shugabanci a yau, wanda bai cancanci a bar mishi sarautar gidan shi ba ko wato shugabancin gidan shi ba, shine yake shugabantar miliyoyin mutane saboda sakamakon ƙin yin ibada yadda Allah ya ce. Dan ba haka ba Allah ba zai dora mana irin wannan lalataccen mutumin ba da sauran ire-iren shi. Ne ko da sun kira kansu musulmi, duk haka suke yawancinsu. Mutum ya sha giya har ya kasa taɓuka komai, har a zo ana kace na ce ya sha giya ne ko cikin shi ke ciwo, oho. To sai abin da nake so na ƙarshe ko kuma na kusa da na ƙarshe, matakan da za mu bi wajen yin wannan. To yawo, to bari in ƙoƙari insha Allah cikin minti 10, 15 zan karasa wannan. An fahimci dai canja al'umma da gina al'umma mu zama mutane, al'umma ta mutane. Don yanzu al'umman ba ta mutane ba ne, ta dabbobi ne. Dabbobin ma irin na daji masu kama karya, kowa wanda ya fi ƙarfin kowa shikenan ya gama da shi. Yanzu nan muka gama a kotu ko kaje, wanda ya fi ƙarfi shine ke da adalci, shi za a yi ma'adalci. To irin wannan al'umma tamu tana buƙatar mu tsarkake al'ummar da muke da ita ta zama ta mutane. Mun ga cewa wannan ba zai yiwu ba sai ta hanyar kafa tabbatar da kyawun ɗabi'u tare da mu. Hanyar tabbatar da kyawun ɗabi'u ita ce hanyar tabbatar da imani. Imanin nan da mun ga tushen shi, kalmar shahada. Kalmar shahadan nan ita ce komai. Duk wani abu na ibada da muke gani, wato na bin dokokin Allah, fassara ce tata. Kamar yadda in mutum ya karanta Ma'alim fi Tariq na Sayyid Qutb zai gama bayani. Akwai babi guda da yayi, la ilaha illallah manhaju hayat. La ilaha illallah ita ce tsarin rayuwa gaba ɗaya. Domin duk wani ɓangare, sallah da ake fassara ne, zakka da ake fassara ne. Domin ka ce ka yi imani babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Allah dole ka bauta mishi, dole ka ibada. Ibada nan ta ƙunshi sallah, ta ƙunshi azumi, ta ƙunshi zakka, ta ƙunshi siyasa, ta ƙunshi ilimi, ta ƙunshi tattalin arziki da kasuwanci da ko menene ma a ciki. Ashe kaga la ilaha illallah nan Ita ce gaba ɗayan tsarin rayuwar. Duk komai da muke gani na shari'a fassara ta ce. To sai mun fahimtar da mutane wannan, sai mun fahimtar da su. To matakan da za mu bi kuma su ne, shine na farko ɗin da mu miƙa wuya zuwa ga Allah wajen bauta masa, mu zama masu ibada da sanin manufar ibadojin, salloli, sallah ba farilla kaɗai ba, da nafiloli, rawatib da waɗanda ma ba rawatib ɗin ba, da tahajjud tare da yi saboda Allah, ba irin da yawan tahajjudin da ake yanzu ba da azumi, tahajjudin da yakan jawo ma wato matsaloli. Ba ina sokan tahajjud ba ne, a fahimce ni, amma ni a fahimta ta wani yadda ake watsan su tahajjudin ba haka Allah ya ce ai ba, ba haka ma yake ba. Domin akan wato yadda ake yi yanzu din, wato yakan shedan yakan shigo. Kun karanta Talbis Iblis a littafin Ibn al-Qayyim, Ibn al-Jawzi. To ta hanyar wannan sai ya dinga zuga mutane su yi ta riya, suna bata lokacin su. Mutum ya zo yana tahajjud saboda a ce ya iya karatun Qur'ani, wal yazu billah, bai da lada. Wasu mata akwai in labarin da na samu inda gaske ne, rashin zuwa tahajjud ya kawo wato rabuwar aure. Wata ta ce za ta tahajjud, mijinta ya ce a'a. Ta ce ita a fahimtar ta ibada za a hana ni zuwa. Ta manta manzo Allah sallama shi kanshi ya ce la tamna'u ima Allah masajidallah, amma sai sallah a ɗakin su shi yafi. In lada take nema saboda Allah ta zauna a ɗaki. Wannan sallar farilla ake magana. Sallar nafila ko kai namiji ne kai a ɗaki ya fi lada, dan ya fi nisantar da kai daga riya. Amma akwai inda na ga wai an je an yi tahajjud, an ɗauka a talabijin, an je an sayi gidan talabijin awa 1 awa 2 wai ana sakawa. Wa ake sakawa? To ba shi ba, mi ibadan nan dai saboda ta gyara mana halayenmu, ita sallah musamman. Azumi ma haka, azumi ma gyaran hali yake ai. Allah ya wajabta azumi ne ga manufarsa. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ita ce manufa, ya sa maka takawa. Duk abin da zaka yi kai tunanin Allah. Yadda kake tunanin Allah a cikin ɗaki kana jin yunwa, ga abinci ga ruwan sanyi, in ka ci ka sha ka shafa bakinka ka fito, wallahi ba wanda ya sai ce baka azumi. Amma baka ci ka sha ba saboda ka san akwai mai ganin naka ai. To a duk komai harkar rayuwarka kamar da ita haka, kaman kana azumi ɗin nan. Shine abin da azumi ke koyarwa. Shi yasa manzo Allah sama ba wai a can yunwa shine azumi ba. Man lam yada'a qawla zuri wal amali bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda yana azumi bai ma harshensa takunkumi da gababuwansa ba, ya daina saban Allah. Allah baya bukatan ya daina cin abinci, je ka ci abincin kama. Mutum yana kishirwar banza da yunwar wofi. Shi yasa akwai wata al'ada, ya kishirwa do Allah ba ne ce wallahi Allah ya fishe ni yin kishirwa. Ni ba na fatan yin kishirwa, azumi nake. Don wanda yake saban Allah da baki ko da gaba shine yake kishirwa, bai samu ladan azumin ba, ba ruwan Allah da yunwar shi da kishirwar shi. To mu yi azumi saboda Allah. Azumin nan ba ƙaramin hanya bace ta gyara halayen mutane. Ya gyara mutum hali, ya sa ba zai saki harshen shi ba ya ta yi. Harshen nan ba ƙaramin halaka mutane yake ba. Azumi zai sa ka iya takunkumin shi, ka ɗaure shi. Akwai wani littafi da wani ne ya rubuta shi, Afatul Lisan. Afatul Lisan ɗan ƙarami ne haka, na ga an fassara shi kuma da turanci. Yana da muhimmanci. Ga hadisi nan kuru-kuru, annabi ya gaya ma wani sahabi cewa ga ina ma arba'una hadis, mutane za a kaga ana jan su akan fuskar su a wuta, ba abin da ya ja musu sai harshen su, sakamakon harshe. To azumi shi zai sa ka iya kame harshenka. Imanin da kake da shi wanda kai suka ginu ta hanyar sallah da azumi. To saboda haka kuma kullum mu dinga tunanin yin watsi da bauta ta ƙarya. Duk bauta ba ta Allah ba ce, bautar ƙarya ce.
Duk bin umarnin wani in ba na Allah ba ne, to ba bauta Allah bace, bauta ƙarya ce. Saboda haka mu dage duk mu'amalolinmu, sai inda aka fi ƙarfinmu ba mu iyawa, mu bi dokar Allah akai. Ni a fahimta ta, wato fage ne mai faɗi wanda muke da damar yin aiki da shari'ar musulunci ba mu yi ba. Wane ne zai hana ka yin amfani da shari'ar musulunci wajen mu'amalarka da makwabcinka? Waye hana ka? Waye hana ka bin shari'ar musulunci wajen mu'amalarka da matarka ko da mijinki? Ba mu so mu yi. Mata na cutar da miji, miji na cutar da mata. Ɗa da iyayen shi, akwai ka'idoji na shari'a, muna bi ne? Waye hana mu mu bi? Yau kar ka ce wai masu shugabannin ƙasa ko masu mulki ko masu kafa doka sun hana ka yin amfani da shari'ar Allah. Wannan shine tushen yin shari'a da shari'ar Allah din. Mu'amalolin da ke tsakaninmu waɗanda lallai dole mu amfani da shari'ar musulunci, mu dage mu ga mun yi amfani da shari'ar musulunci a wurin. Wannan sai Allah ya tabbatar mana da tsarkakewar zuciya da kuma ƙarfin hali da irin waɗancan ɗabi'u da halaye na ƙarfin hali da yaƙi da ainihin rashin gaskiya da yaƙi da zalunci da yaƙi da ɓanna, sai Allah ya ba mu damar yin su. Amma a rayuwarmu abin da za mu iya ba mu yi ba ma. To wannan yana daga cikin matakai dole ne. Amma babban al'amari shine mu tsunduma cikin neman ilimi. Ina ce ilimi irin yadda musulunci ya ɗauki ilimi, kamar yadda a nan cibiyar ake shiryawa. Ba wai sallah da ilimin fikihu ko hadisi ko kaɗai, ilimi kawai a matan. Dan ilimin nan shi ke sawa, shi ke ba mutum damar ci gaba. Shi ya ba musulmin farko fa wannan suka gagari Farisa da Rum. Wannan ilimin shi zai samu gagara America. Ba maganar Rasha ma ake manzo ta rushe, Afghanistan ta rusa ta, ko yaƙi da Afghanistan. Ka san Afghanistan ba a musu mulkin mallaka, ba a taɓa yi ba, ba kuma za a yi ba. Duk zaman America da kaga ta yi, wallahi tana son ta gudu, kamar yadda Rasha ta gudu. Ba Rasha ta fara yi ba, Ingila ta fara yi. Ana cikin yaƙi, ana cikin yaƙi, Turawa suka ga wuta ta yi wuta, Turawan Ingila suka ɗaga farar tuta suka yi saranda. Amma kwamandan Afghanistan bai yadda da wannan saranda ba. Abin da ya ce, aje a tambayo su me ya same su, me ya faru, abincinsu ne ya kare ko makami, mu taimaka musu. Dan mun fara yaki wallahi sai mun gama. Yawo. Kuma sai da suka gama din, duk suka kashe su kaf, sai mutum ɗaya. Ina jin kila ma an bar shi ne dan ya kai labari. To me ya ba su wannan musulunci? Kuma wannan shine ba a so ya ci gaba. Shi yasa yanzu da suka dawo su kafirci suke yaƙa. Sun gama da wancan manyan kafiran, amma a lokacin Amerika ta taimaka musu, dan Amerika ta yi musu training har su Usama bin Laden. Saudi Arabia ta biya, da yake Saudi Arabia a hannun Amerika take har yau, sai abin da ta gaya mata. Waye kafa Saudi Arabia ma? Turawan Ingila da taimakon sojojinsu da suke Masar da sauransu. Yanzu Amerika ta karɓe. Shekarun baya na karanta John Parkin, malam, idan ka samu da John Parkin yana dan a website, akwai littafai da ya rubuta, ɗaya daga ciki Confession of an Economic Hitman, Confession of an Economic Hitman. Yana cikin manya-manyan mutane na wato masu leƙen asiri na Amerika, wanda ba abin da Amerika za ta yi a wasu ƙasashe sai da hannunsu. Irin yadda ta shirya ma Saudi Arabia yadda za ta riƙe ta taimata mulkin mallaka a wannan zamanin, da shi da hannun shi a ciki John Parkin littafi ya rubuta, har ya yi babi biyu akan wannan yadda shirin da aka yi ma Saudi Arabia. To kuma abu ya kan kama. Dan ni dai na je wani aikin haji shekara 3 kenan ko 4, sai waɗansu 'yan Makka suke tsegunta mun, gwamnan Makka ya rufe makarantun Ƙur'ani fiye da 400.
Da da'awar cewa ba Larabawan Saudi Arabia sai 16 'yan Saudi Arabia Laraba da suke koyarwa a nan, duk wasu ne baƙaƙen fata. Wannan ba hujja bace, ya faɗa ne kawai. Suka ce rikici ya shiga tsakanin shi da ministan ilimi. Ministan ilimi ran shi ya ɓaci, dama yana da ciwon hauhawar jini, ya tashi ya mutu. Wannan ya tuna min da abin da na karanta a nan Najeriya. Aisha Umar Yusuf, matar shugaban Trust, jaridar Trust, ta rubuta wani article, tana da ƙoƙari ƙwarai da gaske, don suna da wata jarida ma, Muslim World View. Kamar yadda take gaya min wani babba, me na ku na sa wani Muslim World View, wai su ba su yarda ma da sunan ba. Musulmi ba yi da ƙarfin halin ma ya nuna shi musulmi ne, ya lalace, ya samu rauni saboda ba imanin, ba waɗannan akhlaq da muke magana a kansu. To ita ta rubuta lokacin da Sultan abin Abdullah, Al-Malik Abdullah ya zama shugaba bayan mutuwar Fahad, ta rubuta buɗaɗɗiyar takarda zuwa ga Sarki Abdullah, an open letter, aka buga ta a Weekly Trust. Ina da ita a aje. A ciki tana musu kira cewa kar ku saurari, ku ne za ku kare musulunci, kar ku saurari Amerika da Turawan nan, dan duk abin da kuka faɗa ba sauraron ku za ku yi ba, sauraron su za su yi ba, duk sun ɗauka 'yan ta'adda 'yan Saudi Arabia ne. Ke yasa waɗanda ake da'awar wai sun sa bam a 9/11 cewa 'yan Saudi Arabia ne. Ni na karanta wani littafi, Stranger Than Fiction, har da hotunan su, amma kuma suna nan da rai, ƙarya aka yi musu. To shine take cewa ku dai ku tsaya ku taimaka ma musulunci. Na ji an ce an cire ayoyin jihadi a cikin manhajar karatun Saudi Arabia don kada a haifar da 'yan ta'adda. Kuma muna jin waiwai, ina fata ba da gaske ba ne, cewa an ce a kulle makarantun Alkur'ani saboda a nan ake kyankyankyashe 'yan ta'adda. Ni kawai ina jin wannan labarin sai na tuna da wannan abin da ya faru kenan, saboda mulkin mallaka ya kai haka. Kuma ɗaya daga cikin hanyoyin da suka ce za su lalata su, su ɗauki 'ya'yansu kai su, su aje su, su yi musu tarbiyya a can wajensu. To yanzu ya wuce wannan ma, har an buɗe wata makaranta ta haɗa maza da mata wadda ita ce farko a Saudi Arabia. Ana nan an kafa ta a, ina jin a Riyadh ne ko? A Riyadh. Kuma a nan Najeriya suna nan suna mana wannan da sisar. Akwai wani shiri wanda yake ake a ɓoye, ba wai a ɓoye ba, sai wanda suka sani. Ni ma dalili ne na sani. Wai wani shiri ne, YES sunan shi, YES Youth, YES, Youth Educational Study. America ce take biyan kuɗi wajen dala dubu, na manta dubbannin dalolin, yana nan dai ina da takarda a kai, don babban ofishinsu na Kaduna. Kuma a cikin wannan tsarin an riga an samu waɗansu, an ɗebe su daga Kano sun yi wannan. Ba course ba ne, za a zaɓi yara na 'yan secondary school a hazikai, sai an tace a kai su America su shekara guda, ba karatu za su yi, za a dinga kai su a haɗa su a cikin wani gida, a cikin iyali su zauna, a kai su nan, a kai su nan, wai saboda a yi musu girka, wai su fahimci tsarin yadda ake shugabanci, su fahimci yadda ake juriya ga wanda yake ya saba ma abin ra'ayinka ko kuma addininka. An yi wannan abu, akan tafi da yaran ne da malamansu. An yi a Sokoto, an yi a Kano. To yanzu suna da alumni, tsofaffin wancan yara da suka yi wannan, sun kafa ƙungiya. To America za ta dinga bin diddigin sai ta ga sun zama shugabannin ƙasar nan. To shine ake ta mana, sunan shi YES. Aka kawo shi za a yi a Zamfara. To alhamdulillah, ina cikin wata council da muka shura al'amarin. Ba sa so, su kuma suna ta ɗokin wai 'ya'yan za su tafi ƙasar America. Ku dinga musulmi su dinga neman su zage kama akan wai kana kau da sharri. Kana ɗoki za su tafi America su zama Turawa. To sharrin da ake shirya mana ya fi gaban haka. Akwai wata ƙungiyoyin da ke ƙasan nan na ɓatar da mu, Da lalata mu da daƙile yawan mu, duk duniya ba inda ake aika da kungiyoyi masu zaman kansu kamar Najeriya. Yanzu duk kusan Action Aid ba, wadda aka kafa ta aka yi mata rajista a Netherlands. Ba ku san Pathfinder ba, ba ku san Futures Group ba, waɗansu ma ba su san UNICEF ba, waɗansu ba su san ƙungiyoyi na nan bila adadi. United Nations Population Fund duk da yawan ba ku santa ba, wanda tana nan ita yanzu wata doka take so na kare wai 'yancin mata a jihar Kaduna a kafa ta ƙarƙashin wata ƙungiyar kare haƙƙin mata Rafa, wadda Fati Abdulsalam take shugabanta, wadda wannan Hawa Mahadi ita kuma take ita ce sakatariya. Kwanan nan suka yi taro, ni ma sun gayyace na ki zuwa saboda zuwan sharri ne. Za su yi amfani da sunanka ka isa, sai a jero sunanku ga wanda suka zo suka tabbatar, sai abin da suka ga dama suka yi, baka da iko, to gara karka je. Sharri iri iri gayi nan ana gurɓata mu. Wannan maganin wannan shine gaskiya mu tsunduma cikin neman ilimin nan wurjanja. To ina da sauran minti 5. Ilimi ne zai ba mu damar yin haka. Kuma ina ce ilimi, a tsaya a karatu da kyau, a san sirrin mutanen nan, ka karance shi da kyau. Ni dai a wannan sha'anin maganan ƙayyade yawan jama'a da na hango sirrin da ke ciki tun 1991 nake research a kai, kuma ya hada da maganan allurar rigakafi, ya hada da maganan polio, duk saboda a rage yawan mu ne. Amma ƴan uwanmu da nake mamaki, wasu masu sunan malamai shine sai su zo suna zagin mutane, suna cewa wai ƙarya ne. Sai su ce ma babu wata shaida wai a ilimance, kuma ƙarya suke. Su waɗanda suke adawa da wannan abin sun san akwai hujjojin, shi yasa ba sa so a zauna a yi magana ma a cikin jama'a. Mu mun ce musu wallahi ko a kasuwa a je a yi. Hatta wani taro da muka yi da su a Kaduna, da an ce za a yi Arewa House, sai aka je aka kai shi wani hotel, aka hana kowa shiga, aka hana mu ɗauka ma. Ko nan Malam Awal na roƙe shi da Allah a je a yi recording, ya tura mutane, an hana su ɗauka. To me ake tsoro a ɗauka mana a yayata, a kunyata mu a saboda ƙarya muke? To saboda su suke ƙaryar, wallahi tallahi. Masu ɗan neman la'ada kuma ba inda za su yi. Sai yasa cikin su in sun ce a zo a zauna, na ce a'a, akwai zaman ku, zama da ku bai da wani amfani. Ba dai za ku daina abin da kuke ba, balle mu. Ku akwai abin da zai hana ku ku daina, mu kuma abin da muka sani shine na gaskiya, shi zai hana mu mu ce mu janye wannan magana. Ba maganan janyewa bane, maganan hujjoji ne ku kawo. To ilimi ne kawai zai ba mu damar yin wannan. Mu gina ɗabi'u da zukatanmu, mu guje ma munanan ɗabi'u tare da guje ma, amma idan za mu guje ma munanan ɗabi'u, ba wai mu guje ma duniya ba. Ba maganan guje duniya. A duniyan nan dole mu gina ta, mu zama halifofin Allah a bayan ƙasa. Ba mu zama wakilan Allah wallahi da munanan ɗabi'u. Ba mu zama wakilan Allah ba mu imani da tsarin shi ba, ba mu yadda da abin da ya tsara mana a rayuwa ba. Abu na ƙarshe, ina so in nuna mana sunnar Allah wanda ya tabbatar da duk wannan bayani da na yi. Idan mutane suka zama mutanen kirki, Allah yakan masu ni'ima. Idan suka lalace, sai ya janye wannan ni'imar tashi. Allah baya janye ni'ima sai an lalace, an canja. Wannan shine abin da Allah ya faɗa a cikin suratul A'raf. Ina jin aya ta 53, suratul A'raf, suratul Anfal. Bayan ya ba mu labarin yadda ya halakar da Fir'auna da aka yi musu ni'ima ta mulki da komai, suka kafirce ma Allah, suka butulce mushi, har Fir'auna ma ya ce shi Allah ne. Allah bai ƙyale su ba. To Allah ya halakar da su. To bayan wannan ne sai Allah ya ce haka Allah yake al'amarin shi fa, tsari ne. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan An'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dalilin da yasa Allah ya halakar da su kenan. Ya nuna cewa Allah baya canja mutane ni'ima da ni'ima. Dan dukkan su kalmomin Larabci ne. Ni'ima ainun ɗin nan in kai mata dugo ta zama kafin, ta zama kishiyar ni'ima din. Ni'ima. To Allah ba zai ma mutane ni'ima ba ya kuma janye, ba su suka canja ba. Mun canja a ƙasan nan, mun lalace bayan dacen muna cikin ni'ima, bayan muna cikin kwanciyar hankali, bayan kowane arziki da Allah yake bamu yana zuwa ishe. Mun lalace, mun canja halayenmu. Allah ya canja mana wannan ni'ima da ni'ima. To kuma a cikin suratul Ra'd aya ta 11 Allah ya tabbatar mana idan mun shiga wannan hali ba canji fa, sai mun canja halayen kuma. Shine inda Allah yake cewa inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hakika Allah baya canja halin rayuwar mutane sai sun canja abin da ke cikin zukatansu. Me ke cikin zukatanmu? Halayenmu. Sai mun canja. To saboda haka wannan ya tabbatar da abin da muka faɗa ne dan yi bayani a baya, wanda ya nuna cewa hanya makaɗaiciya, ba wai wadda tafi ba, makaɗaiciya ta canja halin rayuwarmu a ƙasar nan shine mu canja kawunanmu, mu canja halayenmu. Saboda waɗannan ayoyi sun tabbatar mana da haka. Canjin rayuwa yana hannunmu, amma saboda in ba muna da imani ba wallahi ba za mu iya ba. Shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe ya nuna mana hanyar da za mu yaƙi irin waɗannan abubuwa. A cikin hadisai guda biyu ma'anarsu shine yana mana umarni duk wanda ya ga ana mummunan aiki ga yanda zai canja shi. Kowannen mu akwai abin da zai iya. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa illam yastati fa bi lisanihi wa illam yastati fa bi qalbihi wa dhalika adhafu al-iman. A wani hadisin kuma ya nuna duk annabawa da Allah yake aiko su, yana aiko su da hawariyawan mutane, mabiya mazarata masu yin wato bin umarnin annaba nan. In sun wuce Allah zai mai gurbin su da mutane masu karambanin tsaya wanda ba su bin tsarin Allah, wanda suke aikata abin da ba a sa su ba, kuma suke faɗar abin da ba su aiki da shi, kamar halin yanzu kenan. Manzo Allah sama ƙarshe ce faman jahadahum biyadihi fa huwa mu'min, wa man jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'min, wa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'min. Amma walaysa wara'a zalika min al-imani habatu khardal. Matakai guda uku kenan, kamar yadda shi ma wancan hadisin ya nuna, ya ce wa adaful iman shine na matakin ƙarshe. In aka ga ana banna a canja da hannu, ba sai ka samu imani wanda ya gyara maka halayenka, ya raba ka da tsoro. Daga cikin wato amfanin imani kenan, tasirin shi, ya raba ka da tsoro, tsoron banza da wofi, tsoron abin da ba Allah ba ne, sannan ya sa maka ƙarfin halin yaƙar waɗannan abubuwa. To idan baka kai ga yin haka ba, baka da hannu ba, za imanin ka bai kai ba, to sai kai da baki. Idan ba za ka iya da baki ba ma, kai da zuciya. Amma matakin ƙarshe kenan, daidai da ƙwayan zarra na imani babu shi. Wannan ya nuna mu zauna ana lalata, ana fasadi, ana ɓanna, ba mu taɓuka komai ba, ba mu wani abu ba cikin ukun nan, wallahi ba mu da imani da ƙwayan zarra. Shi yasa wani mai littafi al-hadd al-fasil bain al-iman wal kufr, ko Abdul Khaliq ne sunan shi, na daɗe ina jin na fi shekara 25 ko kusan 30 da karanta littafin.
Abdurrahman Abdul Khaliq.
Yawwa.
Daga Kuwait.
Yawwa. To kaga yake cewa ɗaya daga cikin abubuwan da ke rusa mutane imani ya raba su da musulunci shine rashin yin wannan. Ya kawo wannan hadisin. Ka gani? To yanzu din na ƙarshen wallahi mafi yawancin mu ba a iya yi. Dan da za a yi wannan na ƙarshen, ko shi kanshi jama'a mafi yawanci suka tsaya a kanshi, ɓannar da ake cewa ana yi, zaluncin da ake cewa ana yi, sace-sacen da ake, wallahi za in ba a daina su ba dole su ƙasa. To azzalimi ya ga cewa ya yi satan ba a kula da shi ba, ana kyamar abin hannun shi, har ko in ya je ya gina masallaci ne, ku bar masallacin ku je ku yi a gindin bishiya da sauransu, dole ya sake tunani. To wannan ita ce ɗan abin da na gabatar.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abinda muka karanta, muka ji, muka faɗa daidai, na faɗa daidai, Allah ya mana sakamako da lada akai da ni da ku da kuka saurara, kuma Allah ba mu ikon wato ci gaba da yaɗa wannan al'amari. Abinda ne kuskure, ba ruwan Allah a ciki da ma'aiki, laifina ne, kuma ina roƙon Allah ya gafarta mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Professor, Allah ya saka da alkhairi. A yi haƙuri, kamar yadda aka ga mun takura lokacin lacca din, muna da wani zama ne da za mu yi yanzu idan aka tashi. Da Allah duk wanda yake nan wurin, da Allah ya ɗan yi haƙuri, sakamakon baƙon nan da muka marhabanta jiya, akwai tattaunawa da za mu yi insha Allah ta'ala, wadda ita kanta ina ganin in dai kun fahimci laccan nan da kyau, to za ta ƙara mana ƙaimi game da tattauna wasu abubuwa waɗanda za mu yi dangane da hakan ne insha Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya saka da alheri. Mun so da mu tsaya tun 12:30, amma gaskiya da na ga gangara ta tuwo akan wasu matsaloli masu muhimmanci, duk da na san Prof ya taka birki ba a inda dai ya kamata ba, amma sai dai a yi haƙuri hakan ne insha Allah ta'ala. Za mu saurara a nan. Shi yasa kuwa gajiya na yi ƙoƙarin yadda za mu yi laccan kuma ta zama zuwa 12 na rana aka tashi, saboda wasu tattaunawa da suka biyo baya. To yau din za a yi haƙuri daga yanzu zuwa ƙarfe 1:30, ma'ana nan da minti 25 mai wannan tattaunawa insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda Prof ya cike mana da addu'an nan, abubuwan da ya faɗa mana, Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu su duniya da lahira. Kamar yadda ya barrantar da kanshi daga duk wani kuskure da cewa ba daga Allah ba ne, bai shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba, sai dai ya danganta zuwa gare shi, kuma shi ma ba da gangan ba, to ya kuma yi addu'a Allah ya yafe mishi wannan kuskure. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, wannan kuskuren in ya zan akwai shi, Allah ya mai da shi shine alheri insha Allah ta'ala, daga cikin hasana da Allah Maɗaukakin Sarki zai bashi. Hakika na so a ce mun ba da cikakken lokaci wanda za mu kalli wasu gaɓoɓi da yawa na laccocin, mu ba da dama ga masu ta'aliki da tambayoyi. To amma muna da tattaunawa mai muhimmanci wadda ba don muhimmancin wannan lacca ba a yau, to da wannan zaman yau zai zama sakamakon waccan lacca ce da kuma tattaunawa da aka yi da dattijan nan da ya zo ya ziyarce mu insha Allah. Ina ishara zuwa ga Professor Dawud Ojobi ɗin nan, akwai abubuwan da muka abin nan insha Allah. Da haka jama'a dan yi haƙuri insha Allah ta'ala game da tattaunawar da tambayoyin da abubuwa, sannan a yi haƙuri game da ɗan ƙarin lokacin da za mu bayar insha Allah. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Duk na waje ɗin nan.